Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Lokacin da Zarina ta fara wannan waƙa, sai jikin kowa ya yi sanyi, aka yi ta kuka kamar ba za a daina ba, kuma aka yi tsit ana sauraron ta har izuwa dogon lokaci. Ita kanta sai da ta ji ta gaji da yin waƙar, sannan ta yi shiru. Ta kifa kanta a kan ƙirjin Sharan har bacci ya sace su, su biyu ba su sani ba. Gaba ɗayan abokan tafiyar sai da suka yi barcin wuya, barcin dole saboda tsananin gajiyar da ke jikinsu. Ɗayansu bai farfaɗo ba sai bayan sa'a 2:30. Mahaifiyar Imran ce ta fara farfadowa, tana buɗe idonta ta hangi ɗanta Imran da Shadira kwance a waje ɗaya. Sai ta ji ta cika da tsananin farin ciki da ta rayu ta kawo izuwa wannan lokaci da take dab da warkewa daga cutar da ta addabi rayuwarta tsawon shekara da shekaru, kuma take dab da ganin auren ɗanta. Bayan ta jima tana kallon Imran da Shadira tana ta murmushi, sai kuma ta juya ta kalli inda Haiman da matarsa Lumaira ke kwance. Nan take ta ji suma ta taya su farin ciki ainin, tunda suna dab da cika burinsu na warkewar Lumaira daga cutar makanta. Ko da ta tuno da yaro Masnur ɗan uwan Shadira, sarkin Farisa ɗan uwan Zarina da kuma dokin Sharan, sai ta fashe da matsanancin kuka. Saboda ko ba komai ta shaƙu da su a cikin wannan doguwar tafiya da aka yi, kuma ta tausaya wa masoyansu matuƙa bisa rashin su da suka yi. Sautin kukan mahaifiyar Imran ne yasa kowa ya farka daga bacci. Ko da Imran ya ga mahaifiyarsa na kuka, sai ya miƙe tsaye zumbur daga jikin Shadira, ya ruga zuwa wajen mahaifiyar tasa, ya durƙusa a gabanta, suka rungume juna yana mai cewa, "Yake Umina, ina dalilin wannan kuka naki? Ki sani cewa yanzu lokaci ne na farin ciki ba na kuka ba, tunda muna dab da cika burin zuciya." Ko da jin wannan batu sai mahaifiyar tasa ta janye jikinta daga cikin nasa, suka fuskanci juna sosai, sannan ta ce, "Ya kai ɗana, kai sani cewa ba komai ne ya sa ni wannan kuka ba face tsananin tausayinmu gaba ɗayan nan. Tabbas ko nan gaba idan ana bayar da labarinmu sai an yi kuka a duniya, kuma labari ne irin wanda baya shafewa kuma ba za a taɓa mantawa da shi ba. Ko a iya nan labarinmu ya tsaya, mun aje tarihin abin al'ajabi kuma abin alfahari." Sa da mahaifiyar Imran ta zo nan a jawabinta, sai Imran ya yi ajiye zuciya ya ce, "Ya ke Ummina, ki sani cewa a cikin matafiyan nan gaba ɗaya babu masu sa'a sama da mu, ni da ke. Duk tsananin masifin da muka haɗu da su a baya, ni da ke ba wanda ya rasa wani ɓangare na jikinsa, amma sauran abokan tafiya kuwa, daga wanda ya sami manyan raunuka a jikinsa sai wanda ya rasa masoyi da wanda ya rasa wani ɓangare na jikinsa. Ina ji a jikina cewa har mu shiga cikin kogon Darul Ikisina babu abin da zai same mu, kuma sai buƙatar mu ta biya." Ko da jin wannan batu sai mahaifiyar tasa ta dube shi cikin firgici ta ce, "Haba ya kai ɗana, kai kuwa menene tabbacin ka cewa za mu sami wannan nasara, alhalin har yanzu akwai sauran tashin hankali a gabanmu na shiga cikin kogon Darul Ikisina?" Nan da Imran ya ji wannan batu sai ya murmushi ya ce, "Ba komai ne yasa nake da wannan yaƙini ba face na san cewa a duniya babu wata soyayya mai ƙarfi sama da soyayyar da ke tsakanin ɗa da mahaifi. Yake Umina, ki tuna cewa tun ina cikin cikinki kike ɗawainiya da ni, kike shan wuya har kika haife ni, sannan kika shiga rainona. Sa'ad da na fara zama mutum kuwa sai ya zama na cewa soyayyarki a gare ni kullum tana ƙaruwa, kuma ya zama na cewa ko ƙuda ba kya son ya taɓa lafiyar jikina. Ba zan taɓa mantawa ba da irin wahalar da muka sha ta rayuwar talauci, rashin makwanci da tsananin yunwa, gami da yawo kwararo-kwararo har ta kai mu ga zaman dole a cikin daji. Na yi imani a zuciyata cewa wannan wahala da muka sha ba za ta zamo a banza ba. Lallai sai mun ji daɗi kafin cikar ajalinmu." Yayin da Imran ya zo nan a zancensa, sai mahaifiyarsa ta cika da ɗumbin farin ciki, ta sake rungume shi a kirjinta tana mai bushewa da dariyar murna, shi ma ya taya ta dariyar. A daidai wannan lokaci ne Boka Muzaffar ya miƙe tsaye ya dubi gaba ɗayan abokan tafiyar ɗaya bayan ɗaya ce, "Ya ku ‘yan uwana, ku yi sani cewa yau ne muka kawo ƙarshen wuya a cikin wannan tafiya tamu, kuma daga nan zuwa kogon Darul Ikisina tafiya ce ta kwana 3 kacal. Ina mai tabbatar muku da cewa babu wani mugun abu da za mu sake haɗuwa da shi akan hanya har mu isa kogon Darul Ikisina. Amma ku sani cewa a cikin kogon Darul Ikisina akwai masifu iri-iri Har kala 999. Gaba ɗayan nan babu wanda ya san yadda za a iya tsallake masifin da ke cikin wannan kogo face ni. Saboda haka da zarar mun shiga cikin kogon, ku kasance masu biyayya a gare ni da bin umarni na. Duk abin da na ce ku yi, kawai ku yi shi cikin gaggawa, kada ku yi mini gardama ko jayayya. Idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Yanzu za mu zauna a nan har tsawon kwana 3 domin mu yi jinyar raunukan jikinmu, sannan mu ci gaba da tafiya. Ko da gama wannan jawabi, sai Boka Muzaffar ya koma inda yake ya zauna. Zamansa ke da wuya sai jarumi Sharan ya dube shi ya ce, "Ya kai jagoran wannan tafiya, ina da tambaya guda ɗaya a gare ka. Wai shin me yasa tun da muka fara wannan tafiya baka ceci rayuwar mutum ɗaya ba daga cikinmu da ƙarfin sihiranka? Ka tuna fa cewa ka shafe shekaru masu yawa kana bincike da hidima akan wannan tafiya tamu. Ai ya ci a ce ka san duk irin bala'in da za mu fuskanta a cikinta, ka tanadar mana rigakafinta." Kwarje wannan batu sai Boka Muzaffar ya kyalkyale da dariya, sannan ya haɗa fuska kamar an aiko masa da saƙon mutuwa ya ce, "Ya kai Sharan, kai sani cewa babu wani sihirin tsafi da ya isa ya yi tasiri a cikin waɗannan dazuzzuka biyar da muka ratsa da suka gabata. Haka wannan al'amari yake, amma idan muka shiga cikin kogon Darul Ikisina, kowannen mu sihirin tsafinsa zai iya tasiri." Ko da Boka Muzaffar ya zo nan a zancensa, sai Sharan ya miƙe tsaye, ya yi ‘yar tafiya nesa kaɗan da inda sauran abokan tafiya suke, ya zauna, ya shiga sabon tunani. Abin da ya fara faɗo masa a rai shine tunowa da wasiyar da aljani Marhabul Zaurus ya yi masa kafin ya mutu, cewar ya yi hankali da Boka Muzaffar, lallai mayaudari ne, shi kuma azzalumi ne. Sharan na cikin wannan tunani ne ya ji an dafa kafaɗarsa ta baya. Cikin firgici ya waigo da sauri, sai ya ga ashe Zarina ce, don haka sai ya yi murmushi a gare ta, ita ma ta maida masa da martanin murmushin, sannan ta zauna dab da shi. Suna masu fuskantar inda sauran abokan tafiya ke kwance, wato can bakin kogon Tudun Tsira. Tsawon 'yan daƙiƙu ɗayansu bai ce uffan ba, daga can sai Zarina ta yi gyaran murya ta ce, "Ya kai masoyina, kai sani cewa masu iya magana sun ce ruwa baya tsami banza. Tabbas akwai abin da ke damunka, shi yasa ka baro cikinmu ka dawo nan ka zauna kana tunani. In har son da kake yi mini na gaskiya ne, kada ka ɓoye mini komai. Ka tuna cewa na rasa ɗan uwana Sarkin Farisa, yanzu ba ni da sauran kowa a duniya. Kai ma ka rasa dokinka wanda da shi ne kaɗai za ka cika babban burinka na duniya. Ba ka da wani abu da ya saura wanda ya fi ni daraja. Lallai ya zama wajibi a gare mu mu haɗa kai mu taimaki juna tunda muna buƙatar junan namu." Sada Gimbiya Zarina ta zo nan a cikin zancenta, sai jarumi Sharan ya yi ajiyar zuciya, sannan ya kwashe labarin duk abin da ya faru tsakaninsa da aljani Marhabul Zaurus ya zayyane mata. Ko da jin wannan labari sai hankalin Zarina ya dugunzuma ainun, ta yi shiru tana mai tunani. Daga can sai ta kawo goron numfashi ta aji, sannan ta ce, "Hakika biri ya yi kama da mutum. Inda Boka Muzaffar ya kasance adali kuma mai gaskiya, da ya nuna mana matuƙar damuwarsa bisa ganin abubuwan da suka rinka faruwa a gare mu mu duka. Ni na rasa ɗan uwana, amma ko jaje bai yi mini ba. Shadira ta rasa ɗan uwanta, bai tausaya mata ba. Kai ma ka rasa dokinka, bai ce da kai komai ba. Haiman da kai ku rasa hannayenku ɗaiɗai, amma duk bai nuna tausayinsa ba. Wannan yana yi mana nuni da cewa Boka Muzaffar bai damu da rayuwarmu ba, alhalin kuma shine ya ɗora mu akan wannan tafarki zuwa kogon Darul Ikisina, kuma mun daɗe muna jiransa akan yin wannan tafiya. Ko shakka babu Muzaffar yana da wata manufa a ƙarƙashin zuciyarsa, kuma yana da wani buri na musamman akan shiga cikin kogon Darul Ikisina. Lallai ya yi amfani da mu ne kawai a matsayin karnukan farautansa. Ya kai masoyina, shawarar da zan bamu ita ce duk irin umarnin da Boka Muzaffar zai bamu a cikin kogon Darul Ikisina, kada mu yi amfani da shi, kuma idan da hali mu hana sauran abokan tafiya aiki da wannan umarni nasa." Lokacin da Zarina ta zo nan a zancenta, sai Sharan ya yi ajiyar zuciya, sannan ya ce, "Ya ke masoyiyata, ki sani cewa abokan tafiyar mu sun yarda da Boka Muzaffar 100%. Ko da za mu ba su labarin wasiyar aljani Marhabul Zaurus ya bayar, ba za su aminta ba. Idan kuma muka sanar da su a yanzu, za su yi mana tawaye, wataƙila ma su haɗa kai su yaƙe mu. Abin da zai fi mana alheri shine kawai mu bar wannan al'amari a cikin zuciyarmu. Wanda duk yake da rabon fitowa a raye daga cikin kogon Darul Ikisina, lallai zai fito. Yanzu ki tashi mu koma can wajen abokan tafiyar, domin idan muka ci gaba da hira a nan, Boka Muzaffar zai iya zargin mu har ma ya yi tunanin ɗaukar mataki a kanmu." Gaba da hakan ke da wuya sai duk su biyun suka miƙe tsaye suka koma Can wajen sauran abokan tafiya. Nan take aka shiga kafa tantuna game da shirya abincin da za a ci. Kamar yadda Boka Muzaffar ya shirya, haka lamura suka kasance, wato sai da su Sharan suka shafe kwana 3 cur suna jinyar raunukan jikinsu a nan bakin kogon Tudun Tsira, sannan suka kintsa aka kama hanya aka durfafi kogon Darul Ikisina. Haka dai suka wanzu suna tafiya ba sa da zango face idan dare yayi, sannan su tsaya a kafa tantuna a kwanta a yi bacci. Wani abin mamaki da ya faru shine a iya tsawon kwana 3 da suka yi wannan tafiya, ko maciji ba su ƙara gani ba akan hanyarsu bare ya kawo wa ɗayansu hari. Da la'asar sakaliya suka iso bakin kogon Darul Ikisina. To masu sauraro, mun iso kogon Darul Ikisina, ina masu shiga? Kogon na Darul Ikisina ya kasance abin al'ajabi ga duk wanda ya arba da shi, domin ya wanzu ne tamkar ginin gida akan wani ɗan ƙaramin tsibiri, wanda ruwa ya kewaye shi, kuma ruwan ba shi da zurfi, domin komai gajarta mutum bai fi ya kawo masa iya ƙwaurin ƙafarsa ba. Kogon na Darul Ikisina an yi shi ne cikin siffar gida na ginin jan dutse na murjani, wanda tun daga nesa mutum zai ga yana ƙyalƙyali da ɗaukar ido, sannan haskensa ya haskake dajin gaba ɗaya. Girman gidan ya kai na ɗan ƙaramin gari, kuma yana da faɗi da tsawo sosai, domin idan aka fuskance shi ba a iya hango ƙarshen katangarsa. Idan mutum ya ɗaga kai ya dubi saman ginin kogon, sai ga kamar ba shi da ƙarshe, kawai dai ya tokare da sararin samaniya ya ƙule a cikin gajimare. Ko kaɗan babu alamar ƙofa ko taga a jikin gidan, kuma ko'ina a mulmule yake a shafe tamkar wani abu bai taɓa shiga cikinsa ba. Lokacin da su jarumi Sharan suka iso dab da kogon Darul Ikisina, sai gaba ɗayansu suka jeru suka yi cirko-cirko suna kallon kogon cikin tsananin al'ajabi. Shi kansa Boka Muzaffar an tafi da tunaninsa, domin yadda duk yake tsammanin zai ga kogon ba haka ya gan shi ba. Bayan sun ɗan ɓata daƙiƙu masu yawa suna kallon kogon, sai Boka Muzaffar ya wuce kan gaba, ya shiga cikin wannan ruwa, ya durfafi tsibirin da kogon Darul Ikisina yake ba tare da fargabar komai ba, yana ta ƙyalƙyala dariyar farin ciki kuma yana ya fito sauran abokan tafiya da hannu. Ko daga naka sai Haiman ya bi bayansa yana goye da matarsa Lumaira, sannan Imran ɗauke da mahaifiyarsa. Shadira na bin su dab da dab, Sharan da Zarina na biye, sannan Gimbiyar Hila, Sarki Lafaru da Najib ne na ƙarshe. Kamar yadda Sharan da Zarina ke da shakku akan Boka Muzaffar, haka Sarki Lafaru ya kasance, domin shi ma ya lura da take-takensa tun daga farkon tafiyar tasu har zuwa sa'ad da suka iso bakin tekun Tudun Tsira. Don haka sai ya ayyana a ransa cewa duk irin umarnin da Boka Muzaffar ya bayar a cikin kogon Darul Ikisina ba zai yi aiki da shi ba, ko da kuwa zai rasa rayuwarsa. Bayan kowa ya haye wannan ruwan, sai aka hau kan tsibirin, aka iso dab da kogon Darul Ikisina, aka tsaya aka yi cirko-cirko, kowa ya zuba wa Boka Muzaffar idanu. Yadda Muzaffar ya ga shi kaɗai ake sauraro, sai farin ciki ya lulluɓe shi, nan take ya shiga yi wa kansa kirari yana mai cewa, "Ni ne bokan zamani wanda ya gagari dukkan bokaye. Ni ne murucin kan dutse, ban fito ba sai da na shirya. Ina matsafa da jaruman duniya, yau ga bokan farko da zai zamo sanadin da za a shiga kogon Darul Ikisina. Na ɓata hankalin dare na sami suna da ɗaukaka, kuma na samu. In banda aljani Marful da Was, babu wanda zai riga ni shiga kogon Darul Ikisina. Lallai na bar wa duniya tarihi. Ko yanzu na mutu na ƙasaita kuma na gawurta. Lallai duniya ba za ta manta da ni ba." Gama faɗa hakan ke da wuya, sai Muzaffar ya fiddo da wata 'yar ƙaramar wuƙa daga jikinsa. Ya kama suturar jikinsa daidai cinyarsa ya kwaye ta. Sai ga waɗansu da lazuman tsafi rubuce a kan cinyar tasa. Nan take ya fara karanto da lazuman tsafin cikin ɗaga murya. Faruwar hakan ke da wuya, sai wata irin iska mai ƙarfi ta fara kaɗawa tana zagaye gaba ɗayan kogon na Darul Ikisina. Gaba ɗaya yanayin sararin samaniya ya sauya daga fari fat ya koma kore shatar. Al'amarin da ya firgita gaba ɗayan abokan tafiyar kenan, dukkaninsu suka ji tsikar jikinsu ta tashi, kuma tsoro ya baibaye su. Boka Muzaffar na gama karanto waɗannan da lazaman tsafi, sai wannan iska ta ɗauke duk. Yanayin sararin samaniyar ya dawo daidai yanda yake da. Ba zato ba tsammani sai ga wata ƙatuwar ƙofa ta bayyana a kan ginin kogon Darul Ikisina, sannan sai suka ji ƙarar zara sakatu a jikin ƙofar har guda 99.
Ɗaya bayan ɗaya sakatun suka rinƙa zara kansu. Ta 99 tana gama fita, sai ƙofar ta buɗe wanwar. Ko da suka yi arba da cikin kogon, sai gaba ɗayansu suka cika da tsananin al'ajabi. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face ganin abin da ke cikin kogon. Waɗansu gidaje ne kala-kala a cikin kogon har guda bakwai. Kowanne gida guda ɗaya ya kai girman unguwa guda, kuma dukkanin gidajen an gina su ne daga dangin su zinare, lu'u-lu'u, jauhar, murjani da sauransu. Duk wanda ka kalla sai ka ga kamar ya fi wanda ke kusa da shi kyau da ginuwa. Ba tare da fargabar komai ba, Boka Muzaffar ya kunna kai zuwa cikin kogon, su ma sauran abokan tafiya sai suka bi shi da sauri. Ɗu da yake Najib ne na ƙarshe, yana shiga sai ƙofar gidan ta rufe kanta, waɗansu sakatu guda 99 suka mayar da kansu cikin ramukansu, sannan ƙofar ta sake rufe kanta. Faruwar hakan ke da wuya sai Boka Muzaffar ya bushe da dariyar mugunta, lokaci guda kuma ya haɗa rai ya ce, "Ni ne kaɗai zan iya sake buɗe muku ƙofar wannan gida ku fito, in ba haka ba kuwa sai dai ku mutu a cikinsa." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Boka Muzaffar ya sanya hannunsa a cikin aljihunsa ya fito wata 'yar ƙaramar jemammiyar fata. Babu komai a jikin fatar face taswirar gidajen da ke cikin wannan kogo gaba ɗayansu guda 99. Kowane gida akwai rubutun waɗansu kalmomin tsafi. Nan take Boka Muzaffar ya ajiye wannan jemammiyar fata a ƙasa. Gaba ɗayan abokan tafiyar suka kewaye ta suna kallon ta cikin mamaki. Muzaffar ya dube su ɗaya bayan ɗaya ya ce, "Shin a cikinku akwai wanda zai iya karanta mini kalma ɗaya daga cikin kalmomin nan da aka rubuta a jikin wannan fata?" Ko da jin wannan tambaya sai kowa ya kama ɗuru-ɗuru, aka rasa wanda zai ce ƙala. Da ganin haka sai Boka Muzaffar ya sake bushewa da dariya, sannan ya ci gaba da kuri yana mai cewa, "Ku duka rayukanku a hannuna suke. Wanda duk ya bi umarnina zai kuɓuta ya sami cikar burinsa, wanda duk ya bijire mini kuwa zai hallaka a nan cikin kogon Darul Ikisina." Ko da kan faɗa hakan sai Boka Muzaffar ya ƙora wa wannan fata idanu, sannan ya ɗago kai ya dubi Haiman da Imran ya ce, "Ku je ku buɗe waccar ƙofar gida na uku ku shiga cikinsa kai tsaye. Lallai a ciki ne za ku riski ruwan albarka da za ku yi wa masoyanku magani da shi su warke." Ba tare da gardamar komai ba kuwa Haiman da ke goye da matarsa Lumaira ya nufi ƙofar wannan gida. Imran goye da mahaifiyarsa ya take masa baya. Nan take suka buɗe ƙofar wannan gida na uku suka kunna kai ciki. Suna shiga sai ƙofar gidan ta rufe kanta. Daga nan sai Boka Muzaffar ya dubi Zarina da Shadira ya ce, "Ku kuma kun rasa masoyanku, don haka ba ku da sauran buƙatar ruwan albarka. Kai ma jarumi Sharan ba ka da buƙatar wannan ruwa, saboda haka ka bi Zarina da Shadira ku shiga cikin gida na biyu. Duk abin da kuke so na duniya wanda ya danganci dukiya za ku samu a cikin wannan gida. Ku shiga ku ɗebo iya muradinku, akwai hadiman da za su yi muku da ku har izuwa ƙasashenku." Ko da jin wannan batu sai Shadira ta nufi wannan gida na biyu, amma sai Sharan da Zarina suka toge. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Boka Muzaffar mamaki kenan. Ya dube su ya ce, "Me kuka tsaya jira? Ko kuwa kuna so ku bijire wa umarnina ne?" Sada Sharan ya ji wannan tambaya daga bakin Boka Muzaffar sai ya murmushe ce, "Ya kai wannan boka, ka yi sani cewa ni yanzu tsakanina da kai babu sauran yadda da amana. Saboda jikina ya bani cewa so kake ka yaudare mu ka cutar da mu. Ina tabbatar maka da cewa duk inda ka shiga ni ma nan zan shiga, tunda na san cewa ba za ka kai kanka inda za ka hallaka ba." Kurcin wannan batu sai Boka Muzaffar ya bushe da dariya ce, "Tabbas ka yi dabara ya kai wannan jarumi, amma ka kama hanyar da ba za ka ɓulle ba." Boka Muzaffar ya dubi Sarki Lafaru ya ce, "Ya kai abokina, maza ka ruga zuwa cikin ɗaki na huɗu, domin a nan ne za ka sadu da aljani Marfuldawas wanda zai cika maka burin rayuwarka." Sarki Lafaru ya toge ya ce, "Kai, ba zai yiwu ba, haba abokina, ai ilimin tsafi kafi ne, amma ba wayo ba ko sanin taggun duniya. Ina tabbatar maka da cewa ƙafar ka ƙafata, duk inda ka shiga nan zan shiga. Idan har ma gaskiya ne cewar zan sadu da aljani cikin gida na huɗu, ta ya zan iya sarrafa shi ya aminta da ni har ya biya mini bukatata?" Ko da jin wannan tambaya sai Boka Muzaffar ya ce, "Ai ga Gimbiya Rahila nan, amfanin tahowa da ita kenan a cikin wannan tafiya. Muddin aljani Marfuldawas zai yi arba da ita, duk abin da kake so zai yi muku, tunda kamaninta iri ɗaya ne sak da na masoyarsa wadda ya rasa." Kafin Muzaffar ya gama rufe bakinsa, tuni Gimbiya Rahila tattar numfashinsa ta ce, "Kai dakata tsohon banza, Mayaudari. Ai kama da wani bata wani, ni mutum ce, masoyiyar aljani Marful da kuwa aljana ce, kuma ta mutu. Wanda duk ya mutu ba zai dawo ba, Marful Dawas ya san da haka. Abin da nake so da kai kawai, ka kai mu inda Marful Dawas yake, mu gana da shi. Ni na san abin da zan gaya masa, ya aminta da buƙatar mu. Idan kuma ba za ka yi haka ba, sai dai kaifin takwabi ya raba mu da kai yanzu. Kwarcin wannan batu sai Boka Muzaffar ya bushe da mahaukacin dariya wacce ta cika kogon gaba ɗaya da amsa kuwa, sannan ya ce, "Ainihin yanzu na gama da huwa, bana tsoron ƙonewa. Ina mai sanar da ku cewa yanzu ƙarfin sihirin tsafina zai yi aiki, don haka idan ma za ku taru ku duka, ba za ku iya hallaka ni ba har sai na cika burina. Ku sani cewa gaba ɗayanku yaudarar ku na yi, babu wanda na kawo shi nan domin samun biyan buƙatarsa sai don biyan tawa buƙatar. Tuni na yi bincike a cikin halar tsafina, na gane cewa dole sai da ku zan iya ratsa waɗannan dazuzzuka guda biyar, domin sihirin tsafi ba zai iya kuɓutar da mutum daga sharrin da ke cikinsa ba. Batun ruwan albarka da na gaya muku cewa idan kuka yi amfani da shi masoyanku za su warke, duk ƙarya na shirya muku, kawai na yi amfani da ku ne a matsayin karnukan farauta ne. Ya kai Lafaru, kai ne kaɗai za ka iya cika burinka idan ka sadu da aljani Maruful Dawas, idan har ya amince da kai. Ni kam abu ɗaya ne ya kawo ni cikin wannan kogo, ba komai ba ne face wani mashi wanda ake kira Galilul Haras. Yau shekara 40 kenan ina bincike akan yadda zan zo na mallake shi, sai yau na sami wannan dama. Da zarar na ɗauki wannan mashi na Galilul Haras na fita da shi daga cikin kogon nan, na mallaki duniya gaba ɗayanta. Idan duk mutanen duniyan nan da dukkan aljanun duniya za su taru, ba su isa su hana ni shiga wannan gida na farko ba don ɗauko wannan mashi. Donan furuci nake muku bankwana, sai mun sake saduwa nan gaba a lokacin da ƙasashenku da sarakunanku suka dawo ƙarƙashin mulkina." Ko da gama wannan bayani sai Boka Muzaffar ya ɓace ɓat, yana mai ƙyalƙyala dariyar farin ciki. Nan take ƙofar wannan gida na farko ta buɗe, sannan ta kulla kanta. Wannan shine abin da ya faru tsakanin su Sarki Lafaru da Boka Muzaffar a farkon shigarsu cikin kogon Darul Ikisina. Al'amarin Haiman da Imran kuwa, waɗanda ke goye da masoyansu, lokacin da suka shiga cikin wannan gida na uku, sai suka zanci kansu a cikin wata makekiyar fada wacce ta kasance akwai komai a cikinta na sarauta, sannan ga dakaru nan birjik kimanin su 1000 a tsaitsaye riƙe da makaman yaƙi, amma dukkaninsu sun kasance gumaka masu ƙirar mutanen farko, wato manya-manya, sun kasance masu tsawo da kaurin gaske, domin kuwa ɗayansu tsawonsa ya ninka nasu Imran sau uku. A kan karagar mulkin fadar kuwa, gunkin wani ɗan ƙaramin yaro ne, ƙafafunsa a tankwashe, a kansa akwai ɗan gajeren rawani, kuma fuskarsa cike take da annuri, kamar a ce ƙyat ya yi magana. Lokacin da Imran da Haiman suka ga yanayin tsarin wannan fada, sai suka cika da mamaki. Haiman ya dubi Imran cikin alamun damuwa ya ce, "Anya kuwa Boka Muzaffar ba yaudarar mu yayi ba? Yaya mu da muka zo neman ruwan albarka zai shigar da mu nan? Gashi ko alamar danshi babu wajen, bare a sami ruwa, sai gumakan banza kawai." Da ji wannan batu sai Imran ya yi ajiyar zuciya, sannan ya kwance mafiyarsa daga bayansa ya ajiye ta a gas gefe ɗaya, shi ma ya zauna ya dubi Haiman ya ce, "Tabbas biri ya yi kama da mutum, akwai alamun yaudara a cikin wannan al'amarin. Yanzu kenan duk wahalar da muka sha a baya ta zama a banza. Wasu mu sun rasa masoyansu, wasu sun rasa wani ɓangare na jikinsu da lafiyarsu. Gashi a ƙarshe mun tashi a tutar babu, ba mu ga tsuntsu kuma ba mu ga tarko. Lallai Boka Muzaffar ya zalunce mu zaluncin da har abada ba za mu yafe masa ba face mun ɗauki fansa." Ko da Imran ya zo nan a zancensa, sai duk su huɗun ƙwallar baƙin ciki ta ciko musu idanu. Su duka suka yi shiru har izuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can sai Haiman ya dubi Imran ya ce, "Ya kai abokin tafiya, kai sani cewa zama bai kama mu ba. Ka ɗauki mahaifiyarka ka goya ta, mu juya da baya mu koma inda muka baro su Boka Muzaffar. Wataƙila mu riske su, in ya so a yi duk yadda za a yi." Imran ya ce, "Ƙwarai kuwa, ka zo da shawara mai kyau." Cikin hanzari ya miƙe tsaye ya ɗauki mahaifiyarsa ya goya ta, sannan suka juya da nufin su fice daga cikin fadar. Kwatsam, ba zato ba tsammani, sai suka ga gaba ɗayan gumakan waɗannan dakaru sun motsa, suna masu buga ƙafafuwansu da gyara makaman yaƙinsu.
A firgice su Imran suka juyo da sauri, aikuwa sai suka ga ashe ruhi ne ya shiga cikin gangar jikin gumakan, duk sun zama rayayyu. Kafin su Imran su yi wani yunƙuri, tuni dakarun suka yi masu ƙawanya, babu ta inda za su iya gudu. Kawai sai suka ji an ƙyalƙyale da dariya daga can kan karagar mulkin. Wannan ƙaramin yaro mai rawani a ka shine ya yi dariyar a lokacin da yake sakowa daga kan karagar mulkin. Take dakarun suka buɗe wa yaron hanya, ya tako a hankali cikin tafiyar ƙasaita ya iso har inda su Imran ke tsaye. Ya dube su a wulaƙance ce. Yau shekara 1000 kenan rabon da wani mahaluki ya shigo cikin wannan kogo na Darul Ikisina. Sunana Raudul Mauzul, ni ne sarkin mayu na aljanun duniya. Lallai muna cikin tsananin ƙishirwar bil'adama, kuma mun daɗe rabonmu da mu tauna nama da ƙashi. Yanzu nan za mu gididdiba ku gutsun-gutsun yadda za a sarrafa ku zuwa nau'in nau'in girki wanda zan kwana 2 ina walima. Ko da gama wannan jawabi, sai wannan yaro ya juya ya nufi inda karagal mulkinsa take. Nan take Imran da Haiman suka fahimci cewa lallai yaron na isa kan karagarsa yana zama za a far musu a gama da su. Kawai sai Imran ya yunkura ya zara sandarsa a lokacin da mahaifiyarsa da ke goye a bayansa ta fara kuka. Ita ma Lumaira da take goye a bayan Haiman sai zuciyarta ta karaya ta fara kukan. Haiman ya dubi Imran cikin tsananin karaya zuciya ce, ya kai abokin tafiya, menene amfanin ka ɓata lokacinka ka yi yaƙi yanzu? Shin ka manta ne da duk irin gwagwarmayar da muka yi ne a baya da irin tsananin wuyar da muka sha? Mecece ribar mu idan ma mun samu nasarar hallaka waɗannan aljanu? Abin da muka sallama rayuwarmu domin sa dai ba za mu samu ba. Ni kam yanzu na haƙura da rayuwa, na zaɓi mutuwa, domin idan ban mutu ba takaici da baƙin ciki ne za su kashe ni nan gaba. Carab sai Imran ya tara numfashinsa ya ce, ya kai abokin tafiya, kai sani cewa in dai da rai da numfashi akwai sa'a da rabo. Ina tabbatar maka da cewa ko a bakin kura nake ban fidda rai da samun kuɓuta. Kawai ka tsaya mu zage dantse mu yaƙi waɗannan aljanu da iyakar dukkanin ƙarfinmu, ko da kuwa ba za mu yi sa'ar ba. Ko da jin haka sai Haiman ya yi yaƙi, sannan ya kwance matarsa Lumaira daga bayansa ya ajiye ta a kas, ya dube ta sa'ad da hawaye ya zubo masa ya ce, ki yafe ni ya ke matata, yau ne ranar farko da na gaza akan tafarkin kare ki da kulawa da ke, domin ina ganin cewa mutuwa a gare mu ni da ke tafi komai sauƙi. Kafin Haiman ya gama rufe bakinsa, tunin Lumaira ta zabga masa mari, sannan sai ta fashe da kuka tana mai cewa, ban taɓa sanin cewa kai rago bane sai yau, tabbas zuciyarka mai rauni ce kuma baka cika jarumi ba. Imran shine jarumin ƙwarai, dukkan namijin ƙwarai baya miƙa wuya ga abokan gaba, bare har yana ji yana ganin za a hallaka masoyarsa ya kasa komai. Ashe duk soyayyar da muka yi a baya ta zama ta banza in dai ka miƙa wuya ga waɗannan aljanu suka hallaka mu ba tare da ka yi ƙoƙarin komai ba, ka yanke duk ƙaunar da ke tsakaninmu. Kafin Lumaira ta gama rufe bakinta, tuni Haiman ya kwarara uban ihu cikin baƙin zafin nama, ya zara takwabinsa da lafiyayyen hannunsa ya afka wa waɗannan dakaru da sara tun gabanin dakarun su karɓi izinin yin yaƙin. Ko daga naka sai farin ciki ya lulluɓe Imran, shi ma ya afka wa dakarun, aka rugunsume da azababben yaƙi. In ba da su Haiman suna da ƙarfin sihirin tsafi daidai da nasu ba, da tuni dakarun sun yi musu kisan fara ɗaya. Babban abin da ya dugunzuma hankalin su Imran shine sara da suka baya tasiri a jikin waɗannan dakarun, sai dai kaga tartsatsin wuta na tashi, kuma ko ƙwarzanewa jikinsu baya yi, sannan kuma ko kaɗan babu alamar za su gaji. Ko da aka sami rabin sa'a ana wannan gumurzu, sai Haiman da Imran suka raina dukkan jarumtakarsu da ƙarfin sihirinsu, domin sai da ta kai cewa da ƙyar suke kare harin da aljanun ke kawo musu, bare ma su mai da martani. Kai da aljanun ma suka ga wankin hula zai kai su dare, sai suka rikide zuwa ainihin mummunar siffarsu ta aljanu, suka ci gaba da gumurzu a haka. Ko da mahaifiyar Imran ta yi arba da aljanun a cikin siffofinsu na zahiri, sai ta sume. A daidai wannan lokacin ne ƙarfin aljanun ya ninka na da, suka fara kai su Imran kas, har ma suka fara yi musu rauni. Ya zama na cewa an sari Imran sau uku, shi kuwa Haiman sau biyu aka sare shi. Ya zama na cewa jiri ya ɗebe shi har ya kife ƙasa da rubda ciki. Ko da dakarun suka ga Imran ya kife a ƙasa, shi da mahaifiyarsa sai suka yi ca a kansu da nufin Su daddatsa su. Da dai Imran ya ga abin da ke shirin faruwa, sai fasata ainun. Bai san sa'ad da ya daka wawan tsalle sama da nufin ya dirka a kan aljanun. Ai kuwa kafin ya dirka a kansu, tuni wannan yaro ya hura masa iskar bakinsa. Take Imran ya faɗi ƙasa sumamme. Wannan shine abin da ya faru ga su Imran bayan sun shiga wannan ɗaki da Boka Muzaffar ya nuna musu. Al'amarin su Sarki Lafar kuwa, ko da ga Boka Muzaffar ya ɓace, Sarki Lafaru ya dubi Rahila ya ce, "Shin kina tare da ni?" Rahila ta yi murmushi ta ce, "Ina tare da kai." Lafaru ya ce, "Tabbas na yi imani cewa aljani Maruful Dawas yana cikin ɗaya daga cikin waɗannan gidaje guda bakwai. Kuma ko shakka bana yi, baya cikin gida na farko wanda Muzaffar ya shiga cikinsa, kuma baya cikin gida na uku wanda Suleiman suka shiga. Haka kuma baya cikin gida na biyu wanda Muzaffar ya ce mu shiga mu ɗebo dukiya. Tabbas yana cikin gida na huɗu ko na biyar ko na shida zuwa na bakwai. Ya ke matata ta nan gaba, cikin waɗannan ragowar gidaje guda huɗu, wanne ne kike ganin za mu iya riskar aljani Maruful Dawas a ciki?" Kwarje wannan tambaya, sai Rahila ta yi murmushi, bata ce komai ba. Kawai sai ta zara hannunta a cikin jakar guzurinta, ta ɗauko wata 'yar gajeriyar sandar tsafi, ta tofa waɗansu da laziman tsafi a jikinta, ta saki sandar. Maimakon sandar ta faɗi ƙasa, sai ta tsaya cak a sama cikin iska, sannan ta nufi inda waɗannan gidaje huɗu suke. Ta fara dungurar ƙofar farko, sai ta matsa gaba ta dunguri ƙofa ta biyu, nan ma ta wuce gaba har sai da ta je ƙofar gida na bakwan. Ko da ta dunguri ƙofar gidan, sai ta tsaya cak a jikin ƙofar ta manne. Ko daga haka sai Rahila da Lafaru suka dubi juna suka yi murmushi, sannan take suka buɗe wannan ƙofar gida na bakwai salin alin ba tare da sun fuskanci wata matsala ba. Suka kunna kai ciki, suna shiga sai ƙofar gidan ta rufe kanta. Nan fa ya rage saura Zarina, Shadira da Shaharan a tsaye suna masu kallon junansu, aka rasa wanda zai ce kala. Daga can sai Zarina ta dubi Shadira ta ce, "Yake abokin tafiya, yanzu ke me kika yanke shawara akan rayuwarki?" Sada Shadira ta ji wannan tambaya, sai ta yi ajiyar zuciya, sannan ta ce, "Ainihin yanzu ba ni da wani zaɓi wanda ya fi nima na shiga cikin gidan da su masoyina Imran suka shiga. Idan na iske su a raye shikenan, idan kuma sun mutu sai nima na miƙa wuya ga abin da ya kashe su ya halaka ni, tunda ban ga amfanin rayuwata ba a doron ƙasa, domin rayuwa idan babu masoyi ba ta da daɗi." Sada Zarina da Sharan suka ji wannan batu, sai duk su biyun jikinsu ya yi sanyi, suka ji sun kamu da tsananin tausayin Shadira. Nan take suka tuno da irin wahalar da suka sha a cikin wannan tafiya wacce ta zame musu asara kuma abin takaici da baƙin ciki. Kawai sai suka kama kuka. Ita ma Shadira sai zuciyarta ta karaya, ta taya su kukan. Sai da suka ɗan jima suna kukan, sannan Sharan ya goge hawayen idanunsa da lafiyayyen hannunsa, sannan ya dubi Shadira ya ce, "Yake abokin tafiya, ni da masoyata Zarina za mu yi miki rakiya zuwa cikin wannan gida na uku domin mu kai wa su Imran ɗauki idan har suna raye bisa dukkan mugun halin da suke ciki. Idan kuma ba sa raye, lallai mun zaɓi mu mutu a cikin gidan da dai mu fito a raye." Ko da gama faɗin hakan, sai Sharan ya wuce kan gaba ya nufi ƙofar wannan gida na uku. Cikin hanzari Shadira da Zarina suka bi shi. Nan take suka buɗe ƙofar gidan suka kunna kai ciki, ƙofar ta kulla kanta. Al'amarin Sarki Lafaru da Gimbiya Rahila kuwa, lokacin da suka shiga cikin wannan gida na bakwai, sai suka zanci kansu tsamo-tsamo a cikin wani makekin kogi. A can ƙarshen kogin wata matattakalar bene ce guda 12, wadda ƙarshenta wani gini ne mai faɗi da tudu. Kwatsam sai suka ga wata shirgegiyar halitta kwance a kan wannan faffaɗan gini. Ba komai ba ne wannan halitta ba face aljani Maruful Dawas. Idanunsa na kallon rufin gidan kuma suna ta dalalo da hawaye. Ruwan hawayen na ta kwarara ta kan wannan matattakala guda 12, tamkar idaniyar ruwa ce ta ɓalle. Nan take Lafaru da Rahila suka gane cewa tabbas wannan aljani da ke ta kuka hawayensa na kwarara shine aljani Maruful Dawas, kuma ruwan kogin da suka tsinci kansu a ciki shine ruwan albarka wanda Boka Muzaffar ya yi musu ƙaryar cewa zai warkar da marasa lafiya. Sa'ad da aljani Maruful Dawas ya ji motsi a cikin wannan ruwan hawayen nasa, sai ya cika da tsananin mamaki, domin shi a saninsa tun da ya shigo cikin wannan kogo Tsawon shekaru 200,000 bai sake jin motsin wata halitta ba a cikin wannan gida da yake sai yau. Cikin firgici ya miƙe zumbur ya dubi cikin hawayen nasa, kawai sai ya arba da su Sarki Lafaru da kuma Gimbiya Rahila. Nan take ya ƙora wa Rahila idanu, idanunsa suka kafe a kanta, ko kiftawa ba sa yi. Amma da ya dube ta sama da ƙasa ya ga mutunci ba aljana ba, sai ya girgiza kai ya koma ya kwanta kamar yadda yake da farko ba tare da ya sake duban fuskokinsu ba. Ya ce, "Ya ku waɗannan hatsabiban bil'adama, yaya aka yi kuka zo har nan cikin tsibirin kuma kuka shigo cikin wannan kogo na Darul Ikisina? Menene dalilin zuwanku?" Har Sarki Lafaru ya buɗi baki zai yi magana, sai Rahila ta yi tattar numfashinsa ta ce, "Ya kai namijin duniya, babban jarumi na sarauniyar matan duniya Gimbiya Rashmin, kai sani cewa mu baƙinka ne na musamman, kuma muna ɗauke da gagarumin saƙo a gare ka wanda masoyiyarka marigayiya Gimbiya Rashmin ta bayar da shi a baka tun kafin rasuwarta." Kwarje wannan batu sai aljani Maruful Dawas ya miƙe zumbur ya fuskanci Rahila kuma ya dube ta cikin zaƙuwa ya ce, "Wani saƙo ne masoyiyata ta bari wanda har yanzu bai riske ni ba sai yau bayan gushewata da shekaru 2000 da ɗoriya?" Rahila ta yi ajiyar numfashi sannan ta ce, "Ka kwanta da hankalinka ya kai dodon maza, ka yi sani cewa wannan saƙo da masoyarka ta baka ba komai bane face rubutacciyar wasiya akan wani burinta guda ɗaya da take son ka cika mata shi a duniya kafin cikar ajalinka. Duk duniya babu wanda ya san inda wannan wasiya take a ɓoye sai ni, kuma babu mai iya ɗauko ta sai ni ɗin. Idan za ka iya tunawa, lokacin da kake aikin bauta a gidan sarautar sarkin aljanu mahaifin Gimbiya Rashmin, akwai wani bawa wanda ya kasance abokinka wanda ake kira da suna Talmara Ibini Saumur, wanda shine mai kula da shimfiɗar sarki. Haka ne ko ba haka bane?" Kwarjin wannan tambaya sai aljani Maruful Dawas ya cika da tsananin mamaki bisa yadda ya ji Rahila ta san abokinsa Talmara, alhalin a rayuwarsa da shi tuni ta gushe sama da shekaru 2000 da suka shuɗe. Maruful Dawas ya gyara zama, nan take ya ji ya fara aminta da Rahila akan cewa ba za ta zo masa da zancen ƙarya ba, don haka sai ya dube ta ya ce, "Yake wannan bil'adama ma'abociyar kyawu da kamanni irin na masoyiyata, wace ce ke, kuma yaya aka yi kika san abokina Talmara Ibn Saumur?" Kurjin wannan tambaya sai Rahila ta nutsu sannan ta ce, "Da farko dai ni suna na Rahila, kuma mahaifina shine mai mulkin birnin Shauful wanda ke can yamma da ƙasar Damashka. Yadda aka yi na san abokinka Talmara kuwa shine na sami tarihin rayuwarsa ne a cikin kundin tarihi na masarautarmu. Ya taɓa yin bauta ga kakana na 769, kimanin shekaru adadin zamanka a nan cikin kogon Darul Ikisina. Tun a sannan ne Talmara ya kawo wasiyar da masoyiyarka ta rubuta kafin ta mutu, ta ba shi amana, shi kuma sai ya damƙa ta amana ga wannan kakanawa, ya ce ya yi ta ajiyarta har sai a shekarar da aka gano inda kake a cikin duniya a damƙa maka ita. Bisa wannan dalili ne wannan kakanawa na 769 ya ɓoye wannan wasiyar a inda babu wanda ya sani, sannan ya rubuta tasa wasiyar cewa duk ranar da aka gano inda aljani Maruful Dawas yake, a je a ɗauko wannan wasiya a bashi. A cikin wasiyar ne ya bayar da labarin bawansa Talmara da kuma labarin soyayyarka da Gimbiya Rashmin da yadda aka yi aka raba ku da ƙarfin tsiya har baƙin ciki ya zamo sanadin ajalinta. Ya kai Maruful Dawas, kai sani cewa ko mahaifina yanzu bai san inda wannan wasiya take ba, domin na sauya mata maɓoya. Idan ka amince za ka biya mini tawa buƙatar, ni ma zan kai ka inda na ɓoye wasiyar masoyarka na danƙa ta a gare ka, amma sai ka yi rantsuwa da darajar soyayyarka a kan Rashmin cewar za ka zamo mai cika alkawari a gare ni. Kuma sai bayan ka biya mini tawa buƙatar sannan zan baka wasiyar masoyiyarka." Lokacin da Gimbiya Rahila ta zo nan a jawabinta, sai aljani Maruful Dawas ya yi shiru kuma ya faɗa kogin tunani mai zurfi yana juya al'amarin a cikin zuciyarsa. Daga can sai ya ɗago kai ya dubi Rahila ya ce, "Ya ke wannan 'yar sarki, ki sani cewa a iya rayuwata ta duniya babu abin da na tsana sama da yaudara da cin amana da kuma butulci. Bisa wannan dalili ne nake so ki riƙe amanata, ni ma zan riƙe taki. Tun wuri idan kin san cewa wannan labari na wasiyar masoyiyata kika zo mini da shi, idan ƙarya ne ki kau da shi, domin idan na gane ƙarya ne sai na hallaka ki kuma na hallaka duk zuri'arki. Ke birnin kuma gaba ɗayansa sai na shafe shi daga doron ƙasa.
Yanzu sai ki ci gaba da bani labarinki da yadda aka yi kika zo nan har kika riske ni, sannan a ƙarshe ki gaya mini buƙatar ki wacce kike son na biya miki. Ki sani cewa na yi alƙawari ba zan sake shiga duniya ba har sai ajalina ya riske ni a nan cikin kogon Darul Ikisina. Amma yanzu zan janye wannan alƙawari albarkacin wannan wasiya ta masoyiyata wacce ban san da ita ba sai yanzu. Gargaɗina na ƙarshe a gare ki shine ina son ki sani cewa na san kalar rubutun masoyiyata, kuma gaba ɗayan matan aljanu na duniya babu mai irin rubutun Rashmin. Lallai idan na ga rubutun ba nata bane, hukuncin kisa ya tabbata a kanki. Ke ba ma rubutun ba, hatta tawadar da aka yi rubutun da ita na san irin kalar ta gidan su Rashmin. Idan ba ita aka yi rubutun ba, na san ƙarya ne, ba wasiya ba ce. Sada Rahila ta ji haka sai ta murmushi ta ce, duk na yadda da wannan sharaɗi naka. Nan take Rahila ta kwashe labarin haɗuwarta da su Boka Muzaffar da kuma yadda aka yi suka je suka ɗauko sauran abokan tafiya a ƙasashe daban-daban. Aka ratsa waɗannan manyan dazuzzuka aka iso nan kogon Darul Ikisina, har da irin baƙar wahalar da suka sha da kuma rayukan da aka rasa. Kuda Rahila ta gama bayar da wannan labari, sai aljani Maruful Dawas ya kamu da tsananin tausayi har ya fashe da kuka. Sai gashi Rahila da Lafaru suna rarrashinsa. Da ƙyar ya daina kukan, sannan ya nutsu ya dubi Lafaru da Rahila ya ce, hakika Boka Muzaffar ya cuce ku kuma ya cika azalumi. Tabbas kun yi babban kuskure da har kuka bar shi ya sami nasarar shiga wannan gida na farko da ke cikin wannan kogo na Darul Ikisina, domin babu makawa sai ya mallaki mashin Galilul Haras. Idan kuwa ya mallaki mashin Galilul Haras, tamkar ya mallaki duniya ne. Abu ɗaya za mu iya yi mu tsayar da sihirin da ke jikin mashin Galilul Haras. Ba kuma bane face mu je mu nemo yawon barci na bakin sarki Nashmir Bini Hayat na birnin Hindu. Sarkin da a halin yanzu babu wani matsafi da ya kai shi ƙarfin sihirin tsafi a duniya, kuma shi ma babu yanda bai yi ba akan ya zo nan kogon Darul Ikisina don ya mallaki mashin Galilul Haras, amma abu ya gagara. Idan har muka samu yawun barcin sarki Nashmir muka kai shi can gidan tarihi na sarautar birnin Kisra, muka binne shi a gidan, to duk inda mashin Galilul Haras yake zai kai kansa can ya adana kansa, babu wanda zai sake mallakarsa face wanda ya tono inda aka binne wannan yawu ya jiƙa ƙasar ya sha. Sa'ad da aljani Marfuldawas ya zo nan a jawabinsa, sai Rahila da sarki Lafaru suka dubi junansu cikin alamun tsananin mamaki. Rahila ta dubi aljani Marfuldawas ta ce, ashe faɗuwa ta zo daidai da zama. Ai buƙatar da muke so ka biya mana ba komai bace face ka je fadar sarki Nashmir ka sato mana ‘'yarsa Gimbiya Ramlatul Siyam domin Lafaru ya aure ta, sannan ni ma na aure shi. Saboda haka me zai hana a jefi tsuntsu biyu da hoge ɗaya? Ma'ana idan ka je sato Gimbiya Ramlatul Siyam kuma sai ka samo yawun baccin mahaifin nata. Ko da aljani Marfuldawas ya ji wannan batu, sai ya kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa wanda ya sa gaba ɗayan kogon ya kama girgiza har sai da ya tsuke bakinsa, sannan komai ya dawo daidai. Cikin tsananin fushi aljani Marfuldawas ya dubi Rahila da Lafaru ya ce, hakika kun cika wawaye masu tarar aradu da ka, inda kun san irin tsananin tsaron da ke cikin fadar sarki Nashmir, ba za ku ce na je na sato ‘'yarsa ba, bare kuma har na samo yawun baccinsa ba. Ina tabbatar muku da cewa komai jarumtakar aljani ko mutum, muddin ya kuskura ya yi gaba da gaba da sarki Nashmir, sai dai uwarsa ta haifi wani. Ta yaya kuke zaton cewa zan iya shiga fadar sarki Nashmir har na iya yi muku wannan aiki guda biyu? Yanda Rahila ta ji wannan batu, sai ta kamo hannun sarki Lafaru ta ja shi suka juya don su fita daga cikin gidan. A ɗaimauce aljani Marfuldawas ya kira sunanta ya ce, ya kira Rahila, yaya kuma za ki tafi ba mu gama magana ba? Rahila ta juyo ranta a ɓace ta ce, me kuma za mu tsaya mu yi maka tun da ba ka da wani amfani a gare mu, kuma ba ka buƙatar wasiyar masoyarka? Shikenan sai ka ci gaba da zaman jiran ranar ajalinka a nan cikin kogon Darul Ikisina. Amma ka sani cewa idan har ka mutu baka biya buƙatar masoyiyarka Rashmin ba wacce ke rubuce a cikin wasiyarta, lallai ka ci amanar soyayyarku. Gama faɗa hakan ke da wuya sai Rahila da Lafaru suka sake juyawa da sauri suka nufi bakin ƙofar gidan. Ulum sai suka ga aljani Marfuldawas ya bayyana a gabansu, hawaye na zuba a idanunsa. Kawai sai dube su ya ce, raina fansa ne ga buƙatar masoyata, na amince zan biya muku buƙatar ku, ko da kuwa zan halaka.
Maza ku hau kaina mu bar wannan kogo yanzu yanzu domin mu je mu fara shirye-shiryen zuwa fadar Sarki Nashmir na birnin Hindu. Lokacin da Rahila da Lafaru suka ji wannan jawabi na aljani Maruful Dawas, sai suka cika da tsananin farin ciki. Nan take suka hau kansa suka zauna, shi kuma sai ya buɗe fuka-fukansa ya tashi da su sama. Ya keta ta cikin rufin saman kogon kamar yadda danshi ke tsatsafowa daga cikin ƙasa. Nan da nan ya luluka a cikin gajimare ya fara tsala a zababben gudu tamkar giftawar tauraruwa mai wutsiya. A daidai wannan lokaci ne Rahila ta tuno da sauran abokan tafiyarsu waɗanda suka baro a cikin kogon Darul Ikisina. Nan take hankalinta ya dugunzuma, ta dubi aljani Maruful Dawas ta ce, "Kash, na manta ban nemi alfarma a wajenka ka ceto rayuwar sauran abokan tafiyarmu da muka baro a cikin kogon Darul Ikisina." Kurjin haka sai aljani Maruful Dawas ya gyaɗa kai cikin alamun takaici da tausayi ya ce, "Ai kuwa kin yi babban kuskure, domin yanzu bakin alƙalami ya bushe, babu wani maluki da ya isa ya shiga cikin kogon Darul Ikisina face ya zama gawa. Ni kaina na manta da batun abokan tafiyar taku, kuma ya kamata ki yi mini uzuri saboda mu aljanu babu halittar da tafi mu yawan mantuwa." Ko da jin haka sai hankalin Rahila ya sake dugunzuma ainun, ta ce, "Yanzu kana ganin su Imran za su iya fitowa daga cikin kogon Darul Ikisina?" Ko da jin wannan tambaya sai aljani Maruful Dawas ya ajiye zuciya sannan ya ce, "Tun kimanin shekaru 3000 baya da wanzuwar kogon Darul Ikisina, babu wani mahaluki, walau mutum ko aljan, da ya taɓa shiga cikinsa ya fito a raye. Sai ni ɗinnan yanzu, sai kuma ku biyun nan. Saboda haka ba ni da wata amsa da zan iya baki akan wannan tambaya, amma dai na san cewa in ba wanda ya san da laziman tsafi da ake karantawa ba ƙofar kogon Darul Ikisina, ƙofar kogon ta buɗe, babu wanda zai iya shiga cikinsa ko kuma ya fito daga cikinsa. Ina tabbatar miki da cewa duk duniya babu wanda ya san waɗannan da laziman tsafi face mutum ɗaya da aljani ɗaya. Ba wasu bane face ni kaina da kuma wannan hatsabibin boka naku, wato Boka Muzaffar, wanda a halin yanzu na san tuni ya ɗauki mashin Galilul Haras ya tafi da shi zuwa can ɗakin halwar tsafinsa. Ba zai fito daga cikin ɗakin tsafin nasa ba sai bayan cikar kwana 40. A ranar da ya fito ne zai mallaki kowa da ke cikin wannan duniya. Kun ga kenan gagarumin aikin da ke gabanmu ba kaɗan ba ne. Ya zama dole mu yi iya ƙoƙarinmu mu tabbatar da cewa mun sami nasarar sato Gimbiya Ramlatul Siyam gami da yawon baccin mahaifinta kafin cikar kwana 40 ɗin, har mu je mu binne yawon a can gidan tarihi na birnin Kisra. Ku sani cewa samun waɗannan abubuwa biyu daidai yake da tafiya neman jaki mai ƙaho." Lokacin da aljani Maruful Dawas ya zo nan a jawabinsa, sai jikin Rahila da na Sarki Lafaru ya yi sanyi matuƙa, kuma hankalinsu ya dugunzuma ainihin. Suka sami karayar zuciya bisa samun nasara akan wannan gagarumar buƙata tasu. Don haka duk su biyan sai suka yi shiru suna tunani. Sata aljani Maruful Dawas ya ji su Rahila sun yi shiru, sai ya bushe da dariya sannan ya ce, "Ya ku abokan alkawari na, kada ku dakushe zuciyoyinku da tunanin rashin samun nasara. Ku sani cewa tsakanin rashi da samu taƙi ne ɗan mitsitsi. Tabbas matsoraci ba zai taɓa zama gwani ba, kuma sai an gwada akan san na ƙwarai. Lallai za mu sayar da rayuwarmu ko don mu ceto mutanen duniya daga sharrin Boka Muzaffar, domin idan ya fito daga wannan halwar tsafi ta kwana 40 sai ya buwayi mutane da aljanu, kai hatta dabbobi ma da ke cikin daji sai sun shiga uku. Yanzu sai ku faɗa mini inda za mu je mu keɓe kanmu, domin ina son nima na shiga halwar tsafi ta kwana 3 rak, saboda na gano matsalolin da za mu fuskanta yayin da muka tafi zuwa birnin Hindu don sato Ramlatul Siyam da samo yawon barcin mahaifinta. Na san yadda zan tsare su kuma na gano yiwuwar samun nasararmu da rashinta." Ko da haka sai Rahila ta dubi Sarki Lafaru ta ce, "Ko birnin ka za mu je ne?" Lafaru ya zazzaro idanu ya ce, "Shin kin manta ne da bala'in da nake ciki? Yanzu haka Charles tana nan a masarautata, ta ɗora ɗanta Shaddad a kan karagal mulki na. Burinta shine yanzu ta kama ni ta tsare har sai ɗanta ya girma, sannan ya yi mini kisan gilla bayan ya yi mini mugun mugun wulaƙanci, ya tozarta ni a ƙasata gaban talakawa na. Ni yanzu ma in banda muna tare da Maruful Dawas da ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba. Abin da nake buƙata yanzu shine idan Maruful Dawas ya shiga halwar tsafinsa ya yi mini bincike, shin gaskiya ne idan na auri Gimbiya Ramlatul Siyam zan haifi 'yar da za ta kare ni daga sharrin ɗana Shaddadu?
Hakika na tsorata da maganganun Boka Muzaffar, babu mamaki ma ƙarya ya shirya mini. Ko da jin haka sai aljani Maruful Dawas ya bushe da dariya, sannan ya ce, ya kai wannan sarki, ka kwantar da hankalinka, ka sani cewa na yi maka alƙawari muddin muna tare babu abin da zai same ka, amma fa sai idan ka tabbatar da cewa zamanin da kana kan sarautarka ba ka yi mulkin zalunci ba, domin ni a rayuwata babu abin da na tsana sama da zalunci, cin amana da rashin gaskiya. Ko da Sarki Lafaru ya ji wannan batu, sai hankalinsa ya dugunzuma kuma cikinsa ya ɗuri ruwa, domin ya san cewa a lokacin mulkinsa ne ya zalunci Sharlis da zuri'arta, kuma a dalilin haka ne mahaifinta ya yi gagarumin tanadi na ɗaukar fansa a kansa. Nan take Lafaru ya ayyana a zuciyarsa cewar ba zai taɓa gaya wa aljani Marfuldawas gaskiyar labarinsa ba bisa irin mulkin zaluncin da yi a ƙasarsa da yadda ya cutar da Sharlis da danginta. Haka dai aljani Marfuldawas ya ci gaba da tsala gudu a sararin samaniya har izuwa tsawon sa'a 2, ya zama cewa Rahila da Lafaru ba su ƙara cewa uffan ba, har ma suka fara gyangyaɗi. Ko da aljani Marfuldawas ya fahimci halin da suke ciki, sai ya ɗan kaɗa jikinsa suka farka a firgice. Aljani Marfuldawas ya ce da su, ku yi haƙuri na tashe ku daga bacci. Hakan ta faru ne saboda har yanzu ba ku zaɓi inda ya kamata mu je ba. Muna buƙatar inda za a karɓe mu hannu biyu kuma mu sami damar gudanar da harkokinmu cikin sirri. Carab sai Lahira ta ce, mu je ƙasarmu domin a can ne nake da yaƙinin ba za mu fuskanci matsala ba, kuma ina son na sake saduwa da mahaifina tun gabanin burina ya gama cika, saboda na san cewa na bar mahaifina a cikin kewata. Kwarjin wannan batu sai aljani Marfuldawas ya bushe da dariya ya ce, tabbas kin yi mana zaɓin wuri mafi dacewa, kuma ina mai yi miki albishir da cewa kafin cikar rabin sa'a za mu isa birninku na Shauful. Kamar yadda aljani Marfuldawas ya faɗi, haka lamura suka kasance, wato a cikin rabin sa'a suka iso ƙofar birnin Shauful. Nan take aljani Marufuldawas ya sako ƙasa ya dira dab da birnin, ya zama na cewa tazararsa da bakin ƙofar garin bai wuce taku 20 ba. Ko da masu gadin ƙofar birnin suka yi arba da aljani Marfuldawas, sai suka firgice suka ruga zuwa cikin gari suna ihu. Ɗayansu bai yi jarumtakar tsayawa ba duk da cewa yawansu ya kai 300. Saboda tsananin razanar da suka yi ba su ma lura da cewa aljani Murfuldawas na ɗauke da 'yar sarkinsu ba, wato Gimbiya Rahila. Nan da nan labari ya riski sarki cewar ga wani baƙon aljini wanda babu mai girmansa daga cikin aljanun duniya ya sauka a ƙofar gari. Kurjin wannan batu sai sarki ya miƙe tsaye zumbur ya sa aka busa ƙahon fita yaƙi. Nan da nan dakaru suka shiga shiri, aka rinka ɗebo makaman yaƙi. Shi ma sarki ya ruga zuwa cikin turakarsa, ya yi ɗamarar yaƙi, ya ɗebo dukkanin gurayensa da layunsa na tsafi, ya sanya su a jikinsa. Sannan ya jagoranci dakarun yaƙin nasa kimanin su 300,000 suka yawa bisa dawakai riƙe da muggan makamai, suka sukane su zuwa can ƙofar gari. Da isar wannan runduna bakin ƙofar gari, sai gaba ɗayan dawakan nasu suka firgice, suka kama turjiya da hayaniya, suna ɗaga ƙafafunsu sama, suna zubar da mahayansu, kuma suna komawa da baya a guje zuwa cikin gari. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face tsorata da dawakan suka yi sakamakon yin arba da aljani Marfuldawas saboda kwarjininsa da cikar surarsa ta sadaukantaka da girman halitta. Dokin sarki kaɗai ne bai juya da baya ba, amma shi ma ya tsorata ainun da ganin aljani Marufuldawas da Najib. Shi kansa sarkin taurin zuciya da kishin mulkinsa ne da jama'arsa ya sa ya dake ya ƙi gudu. Ko da ya dubi mutane biyu da ke kan aljanin da kyau, sai ya shaida ‘yarsa Gimbiyar Hila. Cikin tsananin farin ciki ya duro daga kan dokin nasa, ya ruga zuwa inda aljani Marfuldawas yake. Ita mara Hila sai ta duro ƙasa daga kan Marfuldawas ta ruga zuwa wajen sarki. Suna haɗuwa suka rungume junansu cikin farin cikin sake saduwa. Sarki ya yi ta sumbatar fuskarta da gashinta kamar ba zai daina ba. Bayan sun nutsu sai dube ta ce, ya ke yata, ki gaya wa abokin tafiyar ki Sarki Lafaru cewa shin ya taɓa cika alkawari a rayuwarsa kuwa? Kwarjin haka sai Lafaru ya bushe da dariya, sannan ya sako da sauri daga kan aljani Marfuldawas. Ya ruga ya zuwa wajen mahaifin Rahila, ya miƙa masa hannu suka gaisa, sannan ya ce, yau ne ranar farko a rayuwata da na taɓa cika alkawari na dawo maka da ‘yarka cikin ƙoshin lafiya. Sarki ya yi murmushi ce, ai dama ba kai ba ne ka ɗauki wannan alkawari ba.
Boka Muzaffar ne, ina kuka baro shi? Kurce wannan tambaya sai Rahila da Lafaru suka sunkuyar da kansu kas. Suka yi shiru ba su ce komai ba. Rahila ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, "Labari ne mai tsawo, sai mun zauna. Yanzu mu shiga cikin gari domin jama'a su ga mu tare hankalinsu ya kwanta." Sarki ya yi murmushi ya ce, "Kin yi gaskiya ya ke ata, amma ku gaya wa wancan abokin tafiyar taku ya tsaya a nan, kada ya biyo mu, domin ko da an gan shi tare da mu sai jama'a sun firgice. Washin ma wane ne shi?" Rahila ta yi murmushi ta ce, "Wannan shine sadaukin aljanun duniya, jarumi uban jarumai, dodon maza, kuma gwarzon mayaƙi, ma'abocin gaskiya da amana, aljani Maruful Dawas, abokin Najib." Kurji wannan batu sai sarki ya cika da tsananin farin ciki, ya ruga ya zuwa wajen aljani Maruful Dawas, ya rungume shi yana mai cewa, "Lale marhaban da babban bako, aminin Talmara Ibn Saumur." Ko da jin wannan batu sai jikin aljani Maruful Dawas ya ƙara yin sanyi, kuma ya ji ya ƙara aminta da gimbiya Rahila 100%. Nan dai sarki, Rahila da sarki Lafaru da Najib suka ɗunguma suka tafi zuwa cikin gari, suka bar aljani Maruful Dawas nan bayan gari yana mai warwasa ƙafarsa yana rangadi, domin rabon sama da ya wasa ƙafafunsa bisa turba shekaru 2200 kenan. Da shigarsu cikin gari, jama'a suka ga sarki tare da ‘yarsa Rahila, sai suka cika da tsananin murna. Nan fa aka shiga taya shi murna. Nan dai gari ya turnuƙe da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Sarki Lafaru da Rahila da Najib suka shige zuwa cikin gidan sarauta, suka zauna a cikin ɗakin cin abinci. Aka kawo musu nau'in nau'in abinci iri-iri sama da kala 100. Nan fa sarki Lafaru da Najib suka buɗe cikinsu suka yi ta zuri, domin rabonsu da cin lafiyayyen abinci haka tun kafin su baro birninsu. Tuni sarki ya sa aka gyara manyan raguna guda 40 gami da ruwa cikin duro 40, ya ce a kai wa aljani Maruful Dawas ya fara taɓawa kafin a kawo masa nau'in abinci. Da har Najib zai bi 'yan rakiyan domin ya je shi ma su ci tare, amma ko me ya tuna sai ya fasa. Da ƙyar aka sami waɗansu dakakkun dakaru masu taurin zuciya suka daure suka miƙa wannan saƙo. Ko da Maruful Dawas ya ga an kawo masa wannan abinci, sai shi ma ya cika da tsananin farin ciki, domin ya shafe dubbannin shekaru bai ci irinsa ba, sai ma wanda ya fi shi daɗi da ni'ima na cikin kogon Darul Ikisina. A wannan rana dai sai da Rahila da sarki suka raba dare suna hira, inda ta kwashe labarin duk abin da ya faru a cikin wannan tafiya tasu. Ta zayyane masa tun daga lokacin da su Boka Muzaffar suka zo suka ɗauke ta a gida kawo izuwa sa'ad da suka sami nasarar keta waɗannan dazuzzuka guda biyar har suka isa kogon Darul Ikisina, da yadda suka haɗu da aljani Maruful Dawas suka baro su jarumi Imran a can. Ko da mahaifin Rahila ya ji wannan labari sai ya kamu da tsananin tausayi, bai san sa'ad da ya kama zubar da hawaye ba, kuma ya cika da tsananin mamaki bisa yadda Boka Muzaffar ya yaudari sauran abokan tafiyarsa ya jefa su cikin masifa haka. Bugu da ƙari sai hankalinsa ya dugunzuma ainihin da ya ji cewar Boka Muzaffar ya mallaki mashin Galilul Haras, domin yana da cikakken tarihin mashin. Ya san cewa duk wanda ya mallake shi zai iya mallakar duniya gaba ɗayanta. Sai da mahaifin Rahila ya shafe lokaci mai tsawo yana juya al'amarin a cikin zuciyarsa. Sannan ya yi ajiyar zuciya ya dubi Rahila ya ce, "Ya kiyata, ki sani cewa aikin da ke gabanku ba ƙarami ba ne, domin yaƙi da sarki Nashimir na birnin Hindu daidai yake da ninkin wahalar da kuka sha a dazuzzuka biyar ɗin da kuka ratsa kuka je kogon Darul Ikisina. Kuma tabbas babu wani aljini da zai iya kai ku fadar sarki Nashimir har ku isa har ku ya ɗauko ‘'yarsa kuma ku samo yawun baccin bakinsa face Morful Dawas. Ni babban abin da nake ganin cewa ma ba za ku iya samuwa ba shine yawun barcin sarki Nashimir, domin ga yadda na sami labari a wajen masana, sarki Nashimir bai taɓa yin barcin dare ba, kuma a duk tsawon mako guda sau ɗaya yake barcin sa'a 6 da rana. Babu takamaiman ranar da ya ware domin yin barcin nasa, ma'ana ranakun Litinin zuwa Lahadi, bai ware ranar yin bacci a kowace rana ba. A kowace rana zai iya yin barcin kuma a kowane lokaci. Kin ga kenan ba ƙaramin dace za ku yi ba ku riski lokacin barcin nasa. To wai shin ma ta yaya za ku iya shiga birnin nasa ma bare har ku shiga gidan sarautarsa, alhalin duk duniya babu wani wuri da ya kai masarautarsa tsaro? In ba da ma ba a raba rai da buri ba sai ajali. Da na ce ku haƙura da wannan buƙata, domin ban ga yiwuwar hakan ba.
Lokacin da mahaifin Rahila ya zo nan a zancensa, sai Rahila ta ji zuciyarta ta karya, kuma nan take hankalinta ya dugunzuma ainun, ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya. Amma da ta tuna irin baƙar wahalar da suka sha a cikin tafiyarsu ta zuwa kogon Darul Ikisina, da yadda suka tsira da rayuwarsu a lokacin da ba su taɓa zaton samun kuɓuta ba, sai ta sake samun ƙwarin gwiwa. Ta dubi mahaifin nata ta ce, "Ya kai bana, kai sani cewa babu wani abu da zai gagara a wannan duniya, don haka ba na fidda rai ga samun nasara bisa wannan gagarumin aiki da ke gabanmu, face ba ma numfashi a doron ƙasa. Lallai za mu baiwa aljani Murfuldawas dama ya shiga halwar tsafinsa ta kwana 3 domin ya binciko mana ta yadda za mu fuskanci wannan gagarumar tafiya ta neman ceton rayuwar dukkanin mutanen duniya da aljanun duniya daga sharrin azzalumi baƙin mugu Boka Muzaffar. Inda sauran sarakunan duniya sun san halin da ake ciki, da tabbas sun ba mu haɗin kai, an haɗa ƙarfi da ƙarfe an tafi wannan gagarumin aiki." Sada Rahila ta zo nan a jawabinta, sai mahaifinta ya kawo goron numfashi ya aji, sannan ya dube ta ya ce, "Ya ta, ina tabbatar miki da cewa da yawan manyan bokayen duniya sun san halin da ake ciki kuma sun sanar da sarakunansu. Tsananin tsoron sarki Nashmir ne ya sa kowa ba zai iya haɗa kai da ku ba. Duk faɗin wannan duniya mutum ɗaya ne wanda in dai zai haɗa kai da ku, da sai kun sami nasara farar ɗaya a kan sarki Nashmir. Ba wani ba ne wannan mutum face Charles, mahaifiyar yaro Shaddad, wanda nan gaba zai shahara ya zamo gagarumin jarumin da ba shi da sa'a. Ko hauka ne ya sami Charles, ba za ta taɓa haɗa kai da ku ba, saboda idan ta hakan ba za ta taɓa cika burinta na son ɗaukar fansa a kan sarki Lafaru ba. A yanzu haka Charles tana nan tana shiri da bincike akan yadda za ta tarwatsa dukkanin shirin kuma, don haka ku yanzu bala'i biyu ne a gabanku. Akwai na sarki Nashmir kuma akwai na Charles. Shi kansa sarki Nashmir a halin yanzu yana kan shirye-shiryen yadda zai ƙwace mashin Galilul Haras daga hannun Boka Muzaffar, domin ya san cewa ya ɗauko mashin daga kogon Darul Ikisina, kuma inda ya kammala aikin da yake yi a yanzu a cikin ɗakin halwar tsafinsa na tsawon kwanaki 40, tabbas sai burinsa ya cika. Ita ma Charles yanzu hankalinta ya rabu gida biyu, domin tana son ta tarwatsa shirinku kuma tana son ta mallaki wannan sihirtaccen mashi na Galilul Haras. Saboda haka baƙin artaban da za a yi akan wannan mashi ya fi ƙarfin masifar yaƙin duniya gaba ɗaya. Ya kyata, ki sani cewa tun kafin ku iso nan na yi bincike a cikin tawa halwar tsafin, na ga dukkan wannan al'amari." Yadda mafin Rahila ya zo nan a jawabinsa, sai hankalin Rahila ya dugunzuma ainihin fiye da koyaushe. Ta ji kamar ta tashi a sannan ta tafi zuwa masaukin sarki Lafaru domin ta sanar da shi halin da ake ciki, su ɗunguma su je bayan gari wajen aljani Murfuldawas shi ma su sanar da shi don su san irin sabon shirin da ya kamata su yi bisa wannan al'amari. Daga can sai ta taushe zuciyarta ta ce a cikin ranta, tunda dai Murfuldawas ya ce zai shiga halwar tsafi ta kwana 3 domin ya yi nasa binciken, ya kamata na saurara na ji abin da binciken nasa zai samu. Kamar yadda aka tsara, haka al'amura suka gudana, wato sai da aljani Murfuldawas ya kwana 3 a cikin halwar tsafi bai sake ganawa da su gimbiyar Hila ba. A ranar kwana na 3 ne da yammaci ya kammala bincikensa. Ko da ya ga sakamakon binciken sai ya ɗimoce ya firgita ainihin, bai san sa'ad da ya kwara da uban ihu ba, ya kama gwara kansa da ƙasa. Al'amarin da ya janyo ƙaramar girgizar ƙasa kenan a gaba ɗayan birnin na Shauful. Gidaje suka rinka rugujewa suna danne mutanen da ke cikinsu. Garin ya yamutse, aka yi ta guje-guje da iface-iface, kai ka ce duniyar ce za ta tashi. Har sai da aljani Marfuldawas ya daina ihu sanan komai ya lafa. A wannan lokaci Marfuldawas ya daddauje fuskarsa bai sani ba, har ta yi kaca-kaca da jini, kawai sai ya fashe da kukan baƙin ciki. Yana cikin wani hali ne Rahila, Sarki Lafaru da mahaifin Rahila suka zo gare shi a sukwane bisa dawakai cikin halin firgici, domin a zatonsu yaƙin bazata ne ya ɓarke tsakaninsa da wakilan Sarki Nashmir ko wakilan Charles. Ko da isowar su Rahila sai suka iske Murfuldawas shi kaɗai a zaune, babu alamar ya yi yaƙi da wata runduna, amma ga fuskarsa a daddauje, jini ya yi mata kaca-kaca kuma yana ta rusa kuka. Cikin ɗimota duk su uku suka yi sauri suka sako daga kan dawakansu suka zube ƙasa a gabansa. Rahila ta dube shi cikin tsananin damuwa ta ce, "Ya kai sarkin sadaukan duniya, menene ya faru gare ka muka riske ka a cikin wannan hali? Ko Kwarje wannan tambaya sai aljani Murfuldawas ya fusata da ya daka musu tsawa. Nan take suka ɗimauce. Sarki Lafaru da mahaifin Rahila ba su san sa'ad da suka saki fitsari a wando ba. Ita kanta Rahila gaba ɗaya jikinta ne ya kama karkar, tamkar an tsoma ta a cikin ruwan ƙanƙara. Aljani Murfuldawas ya dube ta a fusace ce, "Ya ke wannan 'yar sarki, ki sani cewa kun cuce ni da kuka je kuka fito da ni daga cikin kogon Darul Ikisina. Inda na san abin da zai faru kenan, da na kashe kaina tun a can kogon na Darul Ikisina, sa da kuka zo mini da buƙatar ku. Hakika a cikin bincikena na gano masifu da tashin hankali iri-iri. Tarzoma za ta yawaita a doron ƙasa, kuma za a yi asarar miliyoyin rayuka da dukiya. Ku riske ni a cikin baƙin ciki, kuma gashi kun sake jefa ni a cikin wani sabon baƙin cikin wanda ban san ranar ƙarewarsa ba." Ko da aljani Marfuldawas ya zo nan a jawabinsa, sai ya sake fashewa da matsanancin kuka. Al'amarin da ya ƙara dugunzuma hankalin su Rahila kenan, suka rasa abin da ke musu daɗi a duniya. Tsawon daƙiƙu masu yawa ɗayansu bai ce uffan ba. Daga can sai Rahila ta ɗago kai ta dubi aljani Marfuldawas ta ce, "Haba ya kai gwarzon mayaƙi mai dakakkiyar zuciya. Shin ka manta ne cewa in dai akwai rai akwai buri, kuma akwai nasara da sa'a? Ƙarfin dantse da ƙarfin sihiri ba su ne kaɗai suke tabbatar da nasara ba. Akwai tsananin rabo da tsananin sa'a. Ina son ka tattaro hankalinka a waje ɗaya, ka sani cewa idan bala'i ya kunno kai, babu wata hanya da za a iya kawar da shi face a rungume shi. Ka tuna cewa idan ma baka fito ba daga cikin kogon Darul Ikisina, sai wannan masifa ta faru, gwara ma da ka fito ɗin, wataƙila ka iya taɓuka wani abu wajen ƙoƙarin kawar da ita. Ka tuna da alƙawarin soyayyar da ke tsakaninka da masoyarka marigayiyar Shimin. Shin idan ka ƙi karanta wasiyar da ta bar maka, ka yi mata adalci kenan? Ta mutu da baƙin cikin rashin mallakarka, kuma ta mutu da baƙin cikin rashin cika burinta guda ɗaya jal a duniya. Me zai sa ba za ka sallama rayuwarka ba wajen ganin ka cika wannan buri nata bayan ranta, domin ka bar abin tarihi wanda babu wani masoyi da ya taɓa yi wa masoyarsa a doron ƙasa?" Lokacin da Rahila ta zo nan a dogon jawabinta, sai jikin aljani Marfuldawas ya yi sanyi gaba ɗaya. Ya yi shiru gabarin kuka, kuma ya sake shiga sabon kogin tunani. Daga can sai ya ɗago kai ya dubi Rahila, ya yi murmushi mai taushi a gare ta, ya ce, "Madalla da jaruma mai ɗumbin hikima da hangen nesa. Ki sani cewa wannan jawabi da kika yi mini na ƙarshe ya zare mini dukkan tsoro daga cikin zuciyata, domin kin tuno mini da wata kalma wacce mahaifina ya taɓa gaya mini tun ina yaro ƙarami, ban fi shekara 7 ba. Kalmar ita ce," to masu sauraro, in gaya muku kalmar ne ko kuma in tsallake? Kai, bari dai in yi adalci in gaya muku, wataƙila ta amfane mu. Kalmar ita ce, ya kai ɗana, duk wuya duk rintsi, kada ka goyi bayan rashin gaskiya, ka riƙe amana, ka zamo mai cika alƙawari. Idan ka haka, za ka yi tsawon rai a duniya, kuma maƙiyanka ba za su sami nasara a kanka ba. Wannan ita ce kalmar, masu sauraro. Har yau har gobe ina amfani da waɗannan kalmomi, ba zan taɓa watsi da su ba. Tabbas yanzu na sami ƙwarin gwiwa, kuma ina ji a jikina kamar ni kaɗai zan iya tunkarar duk mayaƙan duniya muddin ban saɓa wannan nasiha ta mahaifina ba. Abin da nake so da ku shine daga yanzu ku je ku fara shiri. Ni kam na gama nawa. Lallai gobe da sassafe za mu tashi mu durfafi birnin Hindu domin aikata wannan gagarumin aiki da ke gabanmu. Sadar Jani Murfuldawas ya zo nan a zancensa, sai Rahila, Sarki Lafaru da Najib da mahaifin Rahila suka sake cika da tsananin farin ciki. Nan take suka yi wa Murfuldawas godiya, sannan suka yi masa sallama akan cewa za su koma gari domin su fara shirye-shiryen wannan gagarumar tafiya. Murfuldawas ya yi murmushi ce, "Maza ku je ku aikata hakan, lallai za ku dawo da safe ku riske ni a cikin jiran ku kawai." Nan take suka miƙe tsaye, suka kama dawakansu, suka hausu, suka zabure su da gudu zuwa cikin gari. A wannan rana sai da Rahila da Sarki Lafaru suka kwana suna tanadin kayan yaƙi iri-iri, kai ka ce miliyoyin dakarun yaƙi za su ɗiba su tafi da su. Har sai da gari ya fara wayewa ba su rintsa ba. Bayan sun gama tara kayan yaƙin a waje guda, sai Sarki Lafaru ya ƙora wa kayan yaƙin idanu, nan take idanunsa suka ciko da ƙwalla. Kafin ya ankara, tuni hawaye ya fara sartu a kan kumatunsa. Yayin da Rahila ta gan shi a cikin wannan hali, sai ta cika da tsananin mamaki, kuma hankalinta ya tashi, don haka Sai ta miƙe tsaye ta zo gabansa ta tsugunna tana mai riƙe hannunsa ta ce, "Ya kai mijina na gobe, ina dalilin zubar da wannan hawaye naka?" Ko da wannan tambaya sai Sarki Lafaru ya yi ajiye zuciya game da share hawayensa, sannan ya ce, "Ya ke matata ta gobe, ki sani cewa yau ne ranar farko a rayuwata da na ji na yi nadama bisa abubuwan da na aikata a baya. Ki sani cewa da can ni gawurtaccen jarumi ne kuma sadauki, sannan gwarzon mayaƙi wanda gaba ɗayan sarakunan da ke nahiyata suke tsorona kuma suke yi mini biyayya dole, amma yau gashi an waye gari ko kura ba zan iya kashewa ba a daji da hannuna. Bani da sauran ƙarfin damtse a jikina kuma bani da sauran ƙarfin sihiri. Charles ta raba ni da duk waɗannan abubuwa. Lokacin neman gafara a wajen Charles ya ƙare a gare ni. Ban da sukuni ko sauran kwanciyar hankali face na auri Gimbiya Ramlatul Siyam, 'yar sarki Nashmir na birnin Hindu. Duk da haka ba zan iya kare kaina ba daga sharrin ɗana Shaddadu face na haifi 'yar da za ta zama mashahuriyar basadaukiya. Yaushe ne wannan rana za ta zo? Yanzu fa shekaruna sun haura 40. Yaushe ne zan sami kwanciyar hankali da nutsuwa a rayuwata? Tabbas yanzu ne na gane cewa zalunci da son zuciya ba sa haifar da komai a rayuwa face asara da nadama. Yau gashi na rasa mulkina, dukiyata da kimata a duniya, kuma na yi hijirar dole na bar mahaifata, ina garari a cikin duniya ba tare da na san makomata ba." Kwar Sarki Lafaru ya zo nan a zancensa sai ya fashe da matsanancin kuka. Nan take Rahila ta kamu da tsananin tausayinsa har ita ma hawaye ya zubo mata. Kawai sai ta rungume shi a karon farko tun haɗuwarsu. Tana mai shafar gashin kansa kuma tana rarrashinsa. Al'amarin da ya sa Sarki Lafaru jin wani gagarumin farin ciki ya baibaye shi, domin bai taɓa zaton zai sake samun wani mutum da zai tausaya masa ba a rayuwarsa. Bayan gari ya waye sosai sai Rahila da Sarki Lafaru suka yi gagarumar shigar yaƙi. Idan mutum ya dubi Sarki Lafaru a wannan lokaci ya ga irin shigar da ya yi da kuma irin ƙirar da Allah ya yi masa na sadaukantaka, sai ya ɗauka cewa shi kaɗai zai iya yaƙar ƙasa guda. Amma ga wanda ya san sirrin al'amarin sai dai ya yi masa dariya irin mu kenan. Domin huhun ma'ahun ne da wanzuwarsa a filin yaƙi, gwara ma a ajiye dutse wanda ba shi da rai, watakila abokin gaba ya yi tuntuɓe da shi. Lokacin da Rahila suka gama kimtsawa sai mahaifinta ya zo gare su domin su yi bankwana. Tun kafin mahaifin nata ya ƙaraso dab da ita, ita da shi suka fara zubar da hawaye. Rahila ta ƙarasa gare shi a guje, ta rungume shi kuma ta fashe da kuka tana mai cewa, "Ya kai bana, an zo an raba ni da kai a karo na farko bisa niyyar cewa zan tafi don cika burin rayuwata, amma gashi har yanzu burin bai cika ba. Yanzu gashi zan sake rabuwa da kai a karo na biyu. Tabbas wannan ita ce rabuwar mu ta ƙarshe, domin idan na dawo na dawo kenan, ba za mu sake rabuwa ba. Ka kasance mai yi min fatan samun sa'a da nasara." Kwarje wannan batu sai shi ma ya fashe da kuka ya ce, "Ya ta, tabbas zan kasance a cikin yi miki fatan samun nasara dare da rana har ki dawo daga wannan gagarumar tafiya. Ki tuna cewa ni ma dukkanin burina ya dogara akan samun nasararki, saboda ke ce kaɗai iyata a duniya. Ba ni da burin da ya fi na ga aurenki kafin cikar ajalina, domin na sami jikoki waɗanda za su yaɗa zuri'ata a doron ƙasa bayan rayuwata. Yanzu gashi ba za ki aure ba face kun sami nasara a wannan gagarumin yaƙi da za ku tafi. Babu wanda yake da tabbacin za ku sami wannan nasara, amma in dai da rai akwai rabo." Ko wannan batu sai Rahila ta sake kankame mahaifinta a jikinta tana mai daɗin rushewa da kuka, kuma ta ji kamar ta fasa wannan tafiya. Da ƙyar Sarki Lafaru ya janye Rahila daga jikin mahaifinta ya ɗora ta akan doki, shi ma ya hau wani dokin, sannan wasu dakaru suka kwashi dukkanin kayan yaƙin su suka yi musu rakiya zuwa bayan gari inda aljani Maruful Dawas ke jiransu. Da zuwansu kuwa suka iske aljani Maruful Dawas a tsaye cikin wata irin gagarumar shigar yaƙi, irin wacce ba su taɓa gani ba a rayuwarsu. Maruful Dawas na sanye cikin waɗansu baƙaƙen kayan ƙarfe na riga da wando, a tafuka ya lulluɓe su da baƙin ƙarfen. Sannan a ƙugunsa akwai wata zabgegiyar takwabi mai tsananin tsawo, faɗi da tsinin tsiya, gami da kaifi ga yawa jini na wuce. Ita kaɗai takwabin sai sheƙi da walwali take, ita kaɗai takwabin sai sheƙi da walwali take yi, tana dallare idanun wanda duk ya arba da ita. Sannan a wuyansa ya rataye wata garkuwa wacce aka yi ta da zallar ƙarfen lu'u-lu'u faritas, ita ma Sai sheƙi da walwali take yi. Sa da Rahila da Sarki Lafaru suka ga aljani Maruful Dawas a cikin wannan gagarumar shigar yaƙi, sai suka cika da tsananin mamaki, domin a duk tsawon tafiyar da suka yi tun daga kogon Darul Ikisina ba su gan shi da waɗannan kaya ba. Abin tambaya a nan shine, a ina Maruful Dawas ya samu waɗannan kayan yaƙi? Amsar da suka kasa baiwa kansu kenan, amma sai suka ƙudurce a ransu cewa lallai nan gaba idan an sami sukuni sai sun yi masa wannan tambaya. Ba tare da ɓata wani lokaci ba aka zuba gaba ɗayan waɗannan kayan yaƙin akan aljani Maruful Dawas, sannan Rahila da Sarki Lafaru suka hau kan aljani Maruful Dawas ɗin, su ma suka zauna. Nan take Maruful Dawas ya buɗe fuka-fukansa ya tashi sama. Kafin ƙiftawar ido ya lulluƙa a cikin iska ya fara tsala a zababben gudu, yana mai tunkarar hanyar da za ta kai shi birnin Hindu. Hakika masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce, komai samakonka wani a tafe kwana. Duk wani abu da ya faru tsakanin su Rahila da aljani Maruful Dawas, Sarki Nashmir na birnin Hindu ya gani a cikin madubin tsafinsa a lokacin da yake zaune a ƙasaitacciyar fadarsa tare da ‘yarsa Gimbiya Ramlatul Siyam, taurariyar taurarin matan duniya na wannan zamani. Gimbiya Ramlatul Siyam ta kasance kyakkyawar mace ta gaban misali, babu wani mutum da zai falasta ainihin kyawun fuskarta da kyan dirin jikinta daidai da yadda Allah ya bata, sai dai ya kwatanta daidai iyawarsa. A taƙaice dai akan batun kyau sai dai a kira Gimbiya Ramlatul Siyam ƙurunƙus. Masu bincike da masana tarihi sun tabbatar da cewa a wannan lokaci babu wata fada daga cikin dukkanin fadodin duniya wacce ta fi ta Sarki Nashmir girma, ginuwa da ƙawatuwa, domin komai arzikin basarake da bunƙasarsa, inda ya shiga cikin fadar sai ya zama cikakken ɗan ƙauye wanda bai taɓa shiga birni ba. Kai, irin wannan daula da aka tanada a cikin gidan sarautar kuwa sai dai a kira shi da aljannar duniya. Lokacin da Sarki Nashimir ya ga su aljani Maruful Dawas sun taho zuwa fadarsa domin raba shi da ‘yarsa Gimbiya Ramlatul Siyam kuma su ɗebi yawun baccinsa, sai ya bushe da mahaukaciyar dariya. Gaba ɗaya fadawansa ma da ke zaune a fadar sai suka taya shi dariyar, domin sun san cewa abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Ita kuwa Gimbiya Ramlatul Siyam sai hankalinta ya dugunzuma har ƙwalla ta ciko a idanunta. Ba komai ne ya ja mata hankali ba face ta daɗe tana yin wani mugun mafarki, kuma a cikin mafarkin nata ana nuna mata cewar an raba ta da mahaifinta. Ramlatul Siyam ba ta taɓa gaya wa Sarki Nashimir labarin wannan mafarki nata ba, domin a rayuwarta idan akwai abin da ta tsana bai wuce ta ga tashin hankalin mahaifinta ba. Lokacin da Sarki Nashmir ya ga alamun tsananin damuwa a fuskar Gimbiya Ramlatul Siyam, sai cika da tsananin mamaki ya dube ta ya ce, "Ya kiyata, ina dalilin wannan damuwa take bisa wannan al'amari da muke gani a cikin madubin tsafina? Shin kin manta ne cewa duk duniya babu wani matsafi kamata, kuma babu wani gwarzon mayaƙi da ya fi ni shahara? Na rantse da darajar tsafina da kuma ƙaunar da nake miki, inda duk mutanen duniya da aljanun duniya za su yi shirin yaƙi su zo nan fadata, ba za su iya raba ni da ke ba." Yayin da Gimbiya Ramlatul Siyam ta ji wannan batu daga bakin mahaifinta, sai ta ajiye zuciya, sannan ta ce, "Ya kai abana, ka sani cewa ban da shakkar komai bisa al'amuranka, amma ai ka san cewa masu iya magana sun ce ɗan hakin da ka rena shi ke tsone maka idanu. Ni dai abin da nake so da kai shine ka ɗauki matakin gaggawa akan waɗannan maƙiya namu da suka taho, kada ka bari su iso nan. Lallai ka tura dakaru su tare su tun akan hanyar su, su ragargaza su." Kwarji wannan batu sai Sarki Nashimir ya sake bushewa da dariya a karo na biyu, sannan ya murtuƙe fuska ya ce, "Yake ata, ki sani cewa yau shekara ta 54 kenan akan karagar mulki. Kuma duk shekara sai na yi yaƙi da babbar ƙasa wacce gagarumin matsafi ke mulka, amma ba a taɓa cina da yaƙi ba. Ban taɓa zuwa filin yaƙi da kaina ba sai sau ɗaya, sa'ad da gaba ɗayan sarakunan duniya suka haɗa ƙarfi da ƙarfe domin su kawar da ni. Ina zuwa filin dagar na ci su da yaƙi a cikin sa'a 3 kacal. A wannan lokaci kina yarinya ƙarama, baki fi shekara 4 ba a duniya. Ki duba zuwa ga madubin tsafina domin ki ga abin da ya faru a filin yaƙin a wancan lokaci." Ko da gama faɗin hakan sai Sarki Nashmir ya yi nuni da hannunsa zuwa ga wani ƙaton farin allo na zinare da ke fadar. Nan take filin yaƙi ya bayyana cike da abokan gaba kimanin dakaru miliyan 1,000.
A gefe ɗaya kuma dakarun Sarki Nashmir ne ba su fi su miliyan 10 ba. Ko da dakarun Sarki Nashmir suka ga tsananin yawan abokan gabarsu, sai suka firgice, suka juya da baya, suka zaburi dawakansu domin su gudu. Amma sai abokan gabar suka taso nasu dawakan, suka ƙure musu gudu, suna rafke su. Wohoho, nan fa aka fara cinikin ɗaukar rai. Ihun mazaje ya cika dodon kunne, sannan jinin bil'adama ya ringa shawagi a sararin sama. Jini kuwa ya rinka feshi da fantsama yana malala a ƙas, kai ka ce kogin jini ne ya ɓalle. Kafin cika sa'a guda an kashe sama da kaso 2 cikin kaso 3 na dakarun Sarki Nashmir. Ana tsaka da wannan masifaffen yaƙi ne aka ga wata dunƙulalliyar guguwa ta faɗo daga can ƙololuwar sama. Nan take ta tarwatsa dukkanin waɗannan abokan gaba. Duk wanda yake bisa kan doki sai da ya faɗo ƙasa, wanda ke ƙasa kuwa sai da ya baje. Nan take wannan dunƙulalliyar guguwa ta rikide ta zama Sarki Nashmir. Sai gashi ya bayyana a cikin gagarumar shigar yaƙi ta farin sulke sama da ƙasa, yana riƙe da waɗansu tagwayen takubba sihirtattu masu matuƙar kwarjini da ban tsoro. Sarki Nashmir ya kasance gabjejen ƙaton mutum, ga tsawo kuma ga kauri tamkar basamude. Gaba ɗayan jikinsa a murɗe yake kamar curin nakiya, kuma cike yake da jijiyoyi da ƙwanji. Kaico, kallo ɗaya mutum zai masa ya san cewa yana da ƙarfin Allah ya isa. Ko da bayanar Sarki Nashmir, sai gaba ɗayan waɗannan dakarun abokan gaba kimanin su miliyan 1,000 suka yi ɗauki kansa shi kaɗai. Kaico, tsautsayi ba a sa masa rana, ita ko masifa idan ta taho babu hijabin da ya isa ya tare ta. Ko da Sarki Nashmir ya ga waɗannan miliyoyin dakaru sun rugo zuwa kansa, sai shi ma ya falfala da azababben gudu na gaban kwatance zuwa kansu, ya ratsa ta cikinsu, sai daga ga yana tsarga gangar jikin bil'adama tamkar takardu yake kekketawa. Duk inda ya sa gabansa maza faɗuwa suke tamkar ana sassabe a gona. Kafin cikar sa'a 3 cif, gaba ɗayan filin yaƙin ya cika da gawarwakin abokan gabar, babu ɗayansu a raye. Kai, ba masu ba, hatta dawakansu sun zama gawarwaki, domin Sarki Nashmir ya daddatsa su kai ka ce mahauta ce. Filin yaƙin ya yi tsit tamkar wani maluki bai taɓa wanzuwa ba a wajen, in ba dan sautin iska da ke kaɗawa ba, babu abin da kunne ke iya ji. A daidai wannan lokaci ne raguwar dakarun Sarki Nashmir da suka tsere suka fara dawowa filin yaƙin. Ko da suka ga gagarumin aikin da sarkinsu Nashmir ya yi, sai dukkaninsu suka zube ƙasa a gabansa suna masu yi masa sujjada. Nan take Sarki Nashmir ya rikide ya zama wannan gagarumar guguwar. Guguwar ta yi sama ta ɓace fat a cikin gajimare. Lokacin da Gimbiya Ramlsiyam ta gama ganin wannan al'amari a cikin madubin tsafin mahaifinta, sai ta ji hankalinta ya kwanta matuƙa. Bata san sa'ad da murmushi ya ƙwace mata ba. Ta dubi Sarki Nashmir ta ce, "Tabbas yanzu na gamsu cewa babu wani mahaluki da zai iya cinka da yaƙi. Amma dai duk da haka ina son ka tura dakaru su tari waɗannan abokan gaba namu tun kafin su iso, domin mu ga irin jarumtakarsu da ƙarfin sihirinsu." Yanda Sarki Nashmir ya ji wannan batu, sai ya yi murmushi ya ce, "Yake yata, ki sani cewa babu wata alfarma da za ki nema a wajena na ƙi miki ita, saboda haka lallai zan yi yadda kika buƙata." Nan take Sarki Nashmir ya kirawo waɗansu zaƙwaƙƙuran mayakansa su uku waɗanda ya yadda da jarumtakarsu, kuma shi da kansa ya tsuma su da tsumin tsafinsa, ya umarce su da su hau kan ɗaya daga cikin manyan hadiman aljanunsa su je su tari su aljani Maruful Dawas tun gabanin su iso birnin Hindu, kuma su tabbatar da cewa sun yanko kan aljani Maruful Dawas da na abokan tafiyarsa sun zo da su. Nan take mayaƙan uku suka yi shiri suka hau kan wani aljani wai shi Sharkamuza. Ya tashi da su sama ya luluka a cikin gajimare. Aljani Sharkamuza ya kasance narkeken ƙato wanda girmansa ya kai ninkin na aljani Maruful Dawas sau uku. A ɓangaren kwarjini da ƙira ta sadaukantaka kuwa, aljani Maruful Dawas jariri ne a kansa. Su kuwa waɗannan zakwakuran mayaƙa guda uku da aka tura su su kashe su aljani Maruful Dawas sun kasance tagwayen sadaukai, domin uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kuma rana ɗaya aka haife su. Tsawonsu da kaurinsu ya zo daidai da na Sarki Nashmir, kawai abin da ya fi su shine sadaukantaka da ƙarfin sihiri. Ana kiran waɗannan tagwayen sadaukai da suna Sharmal, Zarhub da Hazwan. Shi kansa Sarki Nashmir akwai wata rana da ya umarci su Sharmal da su haɗa ƙarfi su ukun su yaƙe shi domin ya jarraba iyakar jarumtakarsu.
Ai kuwa da ya fafata da su sai da ya sha baƙar wuya, kuma sai da suka yi masa rauni sau biyu. Da ƙyar ya sami nasarar bazar da su ƙasa ya sumar da su. Tun daga wannan ranar ya ƙara musu matsayi babba a cikin dakarunsa. Babu wanda ya fi su face sarkin yaƙinsa wanda ake kira Rajwan Bini Sammar. Sarkin yaƙi Rajwan ya kasance bardan jarumi, fasa taro mai tarwatsa maza. Ya kasance gawurtaccen sarauki wanda jarumtakarsa ƙiris ya rage ta zo daidai da ta Sarki Nashmir da Najib. Da ƙyar da su ɗangoshi Sarki Nashmir ya sami rinjaye a kan Rajwan. In ba da ma ya nuna masa ƙwarewa da sanin makama ba, da ba zai yi nasara da shi ba. Gaba ɗayan mutanen birnin Hindu babu mutumin da suke tsoro sama da sarkin yaƙi Rajwan, domin ya fi Sarki Nashmir rashin imani da zalunci, sannan kuma shi ne wazirin Sarki Nashmir, don haka ana tsoron kada Sarki Nashmir ya riga Rajwan mutuwa. Muddin hakan ta faru, sai Rajwan ya ɗora kansa a kan karagar mulki da ƙarfin tsiya. Ko ana so ko ba a so, ba zai bari Gimbiya Ramlatu Siyam ta hau ba. A ɓangaren ƙarfin sihirin tsafi kuwa, Rajwan da Sarki Nashmir sun yi kunnen doki, kuma kowa na shakkar kowa. Sarkin yaƙi Rajwan bai taɓa yin aure ba, kuma a duniya babu macen da yake mutuwa su sama da Gimbiya Ramlatul Siyam. Amma sai ya bar abin a cikin zuciyarsa saboda ya san cewa wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. A kullum Rajwan ba shi da wani buri a cikin zuciyarsa wanda ya fi ya ga Sarki Nashmir ya mutu domin ya sami damar hayewa karagarsa, kuma ya aure ‘yarsa Gimbiya Ramlatul Siyam. Bisa wannan dalili ne sarkin yaƙi Najuwar ya kasance mai tsananin biyayya ga Sarki Nashmir don kada ya gane abin da ke zuciyarsa, kuma bai taɓa yarda ya nuna wa Gimbiya Ramlatul Siyam alamun soyayya ba. Haka ya danna abin a zuciyarsa, ya zama cewa yana fama da tsananin begenta dare da rana. Saboda kwarjinin Gimbiya Ramlatul Siyam da kuma tsoron mahaifinta, ba a taɓa samun wani ɗan sarki ko ɗan boka ya taɓa fitowa ya nuna yana son ta da aure ba. Saboda a dalilin hakan ma an kashe sama da samari 1000 waɗanda suka yi gangancin nuna soyayya a gare ta. Dangane da ita kanta Gimbiya Ramlatul Siyam kuwa, bata taɓa son wani ɗa namiji ba, kuma babu namijin da ya taɓa ko da yin hira da ita tsawon daƙiƙu 60 face mahaifinta. Tsakaninta da maza sai kallo da marmari daga nesa, amma babu wanda ya isa ya kusance ta. Hadimanta ma gaba ɗaya mata ne, kai idan ta ɗauro Gimbiya Ramlatu Siyam ta shekara bata ga ɗa namiji ba face a cikin fadar mahaifinta. Wani al'amari yana matuƙar ɗaure mutanen birnin Hindu kai, domin suna wasuwasi a cikin zuciyarsu bisa tsananin cewa Gimbiya Ramlatu Siyam ba ta da cikakkiyar lafiya, domin a matsayinta na baligar mace ya kamata a ce ta buƙaci namiji. Abin da ba su sani ba shine mahaifinta ya yi amfani da ƙarfin sihirin tsafi wajen cire mata sha'awa, kuma a rasa wanda zai iya karya wannan sihiri. Lokacin da su Sharmal suka ci gaba da tafiya bisa kan aljani Sharkamuza a sararin samaniya, sai suka ƙagu ainon su riski su aljani Marufuldawas, domin sun daɗe ba su yi tamora ba. Bisa wannan dalili ne Sharmal ya daka wa aljani Sharkamuza tsawa ya ce, "Washin wace irin tafiya kake yi ne har yanzu mun kasa cimma abokan gabar tamu?" Ko da aljani Sharkamuza ya ji wannan batu, sai ya numfasa ya ce, "Kai mini uzuri ya shugabana. Shin kun manta ne cewa ku uku ne a zaune bisa kaina? Nauyin kowane ɗaya daga cikinku ya kai na giwa fa. Dole ne ƙarfin guduna ya ragu ainun, amma ina tabbatar muku da cewa nan da sa'a 2 kacal lallai za mu riske su aljani Marufuldawas a kusa da wani daji da ake kira Hirzul Aswad." Kwarje wannan batu sai Sharmal ya ce, "Ni kuwa na taɓa ganin siffar wannan aljani Marufuldawas a cikin madubin tsafi na a wani lokaci can baya da na yi nazari a kan kogon Darul Ikisina. Wai shin yaya ƙarfin jarumtakarsa da ƙarfin sihirinsa yake ne?" Sa'ad aljani Sharkamuza ya ji wannan tambaya, sai ya bushe da dariya ya ce, "Tabbas Marufuldawas ya cika gawurtaccen jarumi, kuma ya yi suna sosai a cikin jaruman aljanu na duniya. Amma fa na fi shi komai. Abin da ya sa ya fi ni ɗaukaka shine a halin yanzu babu wani aljani mai tsananin ƙarfin gudunsa a sararin sama. Sannan yana da matuƙar juriya da naci a filin yaƙi da shanya wuya komai tsananinta. Haka kuma yana da matuƙar sa'a bisa duk abin da ya sa a gabansa. Saboda haka ina yin arba da shi, zan yi ƙoƙari na yi masa ƙwaf ɗaya cikin shammata yadda zan hallaka shi da wuri. In ba ka ba kuwa zai iya wahalar da ni matuƙa, ko kuma ma idan na yi wasa mu yi ragas." Kurjin wannan batu sai Sharmal Zarhub Da Hazwan suka bushe da dariya. Hazwan ya ce, "Ya ma za a yi mu bari har Marfuldawas ya sami nasara a kanka? Ai tuni za mu gama da shi. Rahila da Sarki Lafar kuwa ta farar ɗaya za mu gama da su. Babu abin da Lafaru zai iya tsinanawa." Gaba ɗayansu sai suka bushe da dariyar mugunta. Sautin dariyar tasu ya cika sararin samaniya gaba ɗaya har yana amsa kuwa. Al'amarin aljani Marfuldawas kuwa, lokacin da suka iso tsakiyar dajin Hirzul Aswad za su gifta, sai Rahila ta yi gyaran murya ta ce buƙata ta kamata, don haka tana son a sauka ƙasa domin ta kawar da buƙatar. Ko da aljani Marfuldawas ya ji haka, sai ransa ya ɓaci, ya yi tsaki ya ce, "Ai ka ji irinta, shi yasa ba na son tafiya ta haɗa ni da mace, saboda ku ba kwa iya jure buƙata. Inda za ki haƙuri, nan da rabin sa'a za mu isa dab da birnin Hindu, in ya so sai na sauka a bayan gari ki biya buƙatar taki." Rahila ta ce, "In banda abinka, ai cikin daƙiƙu kaɗan na hatama, bawali kaɗai zan yi." Ko da jan haka sai aljani Marfuldawas ya saki fuka-fukansa ya yi ƙasa ya dira a kan turba cikin dajin Hirzul Aswad. Daji ne mai matuƙar kwarjini da ban tsoro, domin yana ɗauke da manya-manyan bishiyoyi masu yawan ganyaye a samansu. Sannan akwai narkeken fili wanda sama da mutum miliyan 1000 za su iya yaƙi a cikinsa. Akwai manya-manyan duwatsu da tsaunuka. Da saukar aljani Marfuldawas, sai Rahila ta yo ta dirka ƙasa, sannan ta ruga zuwa bayan wata bishiya. Sai da ta dubi gabas da yamma, kudu da arewa, ta yi nazarin wajen sosai, sannan ta tsuguna domin ta yi bawalin. A daidai wannan lokaci ne wata irin gagarumar iska ta taso daga sararin sama ta dugunzuma hankalin su aljani Marfuldawas, domin ji suka kamar iskar za ta sure su ta yi sama da su. Har ma sai da Sarki Lafaru ya faɗo ƙasa daga kan aljani Marfuldawas. Cikin firgici Marfuldawas da Sarki Lafaru suka ɗaga kawunansu sama, ita ma Rahila ba shiri ta miƙe tsaye zumbur tana mai ɗaga kanta sama. Ko da duk su ukun suka yi arba da abin da ke shirin faruwa, sai suka firgice, suka ji kamar su ruga da gudu. Ba komai suka gani ba face. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.